الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 20 ne ga watan Sha'aban, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2025. 18 ne? To Sha'aban 19 kenan, tunda tazara ya kwana ɗaya ne ko? To a yi haƙuri, kuskure ne. Sha'aban 20 kenan, ga 19 ga watan Sha'aban, hijira na sallallahu alaihi wasallam shekara 1446 kenan, 18, 18 in Sha'aban 19 ne, February 18 ne. Yawwa, kan kuma ku rikita ni mana, Allah ya fe mana. 18 ga watan biyu shekara ta 2025. Kamar yadda muka sanar a jiya a wurin naduwa da aka yi da 'yan uwa da suka zo daga garin Zaria da sauransu, mun shelanta cewa a yau za mu yi amfani da ranar da muke wannan majalisi na hanyoyi guda 80 da ke kuɓutar da mutum daga azaban wuta, mu ribaci wasu malamai da Allah ya azurta mu da su a cikin wannan gari, waɗanda sanannu ne, wato Sheikh Imam Nuruddin Mujahid hafizahullahu ta'ala da ɗan uwa Malam Nuruddin Abubakar Abu Abdurrahman, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Ba tsawaitawa za mu yi wurin gabatarwa ko shimfiɗa mai tsayi ba, saboda saƙon da suka zo da shi shine fi muhimmanci fiye da bayanai da za a tsaya yin su. Kamar yadda muka sani, wannan masallaci na Mus'ab bin Umair da ke nan unguwar Dan Bushiya yana daga cikin tsare-tsaren mu insha Allahu ta'ala gayyato malamai domin muhadarori da tsara naduwa da kuma daura da za a rinka sa littafi a tasa shi gaba a sauke shi cikin ƙananan lokuta bi idnillahi ta'ala. Muna fatan kuma daga bayan sallah irin wannan zai ci gaba. Akwai Malam Dr. Abdullah Gadon Kaya daga jihar Kano, shi ka sai da na bashi takarda ya rattafa hannu a kan zuwan shi. Shekaran jiya muna garin Lagos tare da shi, mun je da'awa. To kuma lallai insha Allahu wannan masallaci zai bakunce shi bi idnillah bayan sallah, idan an kammala sallah ya amsa mana wannan, kuma insha Allah za mu yi tsari mai kyau. Tsarin zaman mu za mu yi amfani ne da awa 1.5 insha Allah. Za mu ba babban yayanmu Malam Nuruddin Imam Nuruddin Mujahid minti 50, zai mana bayani dangane da wannan bako mai albarka. Watan Ramadana in za a ɗauki shekara guda kullum ana bayani a kan shi, to ba kai makwara ba, saboda wata ne na gafara, na jin kai, watan Ƙur'ani, watan addininmu, watan ƙaunar Allah, watan komai. To saboda haka yana buƙatar rubdugu, wai hannu da yawa maganin ƙazamin miya. So dan an fara jiya, yau ɗin an zo zaka ji abin bako. Zai kai shekara 60 a musulunci, amma duk Ramadana in ta zo sai ka ji sa bako a gare ka. To saboda haka za mu ba malam minti 50, za ku ji jakar da zai zazzage mana. Ya na san gaɓoɓin da zai magana, amma bayani a bakin mai ita shi ya fi daɗi kuma ya fi nishaɗi. Da haka ba abin da zan ce, za ku ji daga wurin shi. Idan ya kammala, dama gare ne akwai ɗan uwana Malam Nuruddin, shi kuma zan ba shi minti 30 ya yi ta'aliki akan abin da Malam Nuruddin ya faɗa, ko kuma kila wani abin da ya hasaso ya ga shi ma zai amfane mu ya ɗora mana, ko ma menene muna so daga wurinsa. Sannan kuma minti 10 da Allah akwai tambayoyi ɗaya, biyu, uku, sai mu ɗan taɓa tambayoyi ɗin kafin sai a rufe. In ma ba tambayan, ni kila zan samu tawa tambayan da zan shigo da ita. Da haka dai ba tare da tsawaitawa ba, duk da ma na riga na tsawaita a hakan ma. So zan ba Imam Nuruddin Mujahid dama da ya shiga cikin wannan maudu'i da za ku ji daga bakinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya azurta shi da ikhlasi, Allah ya ba shi azancin bayani. A ƙarshe Allah ya sa da shi da zai faɗa da mu da za mu saurara, Allah ya sa aljanna ta zamto makoma a gare mu. Malam Nuruddin Mujahid, gare ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم وأنعم وأكرم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا. رب زدنا علما نافعا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cike da farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ƙaddarawarsa ya nuface mu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, in ce karo na biyu bayan zuwa tun gabanin ma a buɗe masallacin. Kuma alhamdulillahi mun ga ci gaba ƙwarai da gaske. Wannan jajircewa ne na su 'yan kwamiti da kuma jagora wanda ke shine limamin wannan masallaci, dan uwa a Sheikh Umar Shehu Zaria. Allah Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda ya bayani, wannan maudu'i da za mu tattauna a kansa, ko in ce maudu'ai da za mu tattauna a kai, yana da alaƙa da wato gabatowar watan Ramadan da ibadojin da ake yi a ciki da abin da yake biyo bayan haka insha Allahu ta'ala. Duba ga yanayin lokaci, ba za mu tsaya mu yi shimfiɗa mai yawa ba game da abin da ya shafi Ramadan ɗin, tarihin kafa, tarihin wato shar'anta shi da abin da ya kama da wannan, wanda hakan ya sha biyowa bakin bakunan malamai. Kuma alhamdulillahi abu ne da bai boyu ga sanin dukkan wani wanda yake musulmi ba, sanin yaya Ramadan yake, mai kuma ake gabatarwa a ciki. Kai tsaye za mu kalli ibadojin da ake a cikin watan Ramadan. Kamar yadda muka sani, wata ne da Allah Subhanahu wata'ala ya shar'anta yin azumi a cikinsa. Ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki a cikin Suratul Baqara: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta shi ga al'ummomi da suka gabace ku don ku zanto masu taƙawa. Ashe ibadar da ake a cikin wannan wata shine as-sawmu ko as-siyam, shine azumi, don shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta a cikin wannan wata. To idan muka ce as-sawm, ma'anarsa wato shine kamewa, mutum ya kame daga yin wani abu ko daga barin wani abu. Don haka yana da ma'ana ta yin shiru, yana da ma'ana ta barin wani abu, kamar yadda muka ji mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ta zo ta bayyana a cikin littafin Allah cewa: "Inni nazartu lirrahmani sauman walan ukallima al-yawma insiya." Kun ga ta yi wato amfani da kalmar saum wanda ke ɗaukan ma'anar yin shiru, ta kame daga yin magana. Me ya nuna mana haka? Da ta ce "Falan ukallima al-yawma insiya", ba zan yi ma wani mutum magana ba a yau. To kaga kamewa daga barin magana ana kiran shi azumi, kamewa daga barin cin abinci ana kiran shi azumi, kamewa daga barin yin wani abu ana kiran shi azumi da ma'anarsa ta yare. Sannan idan muka ɗauki ma'anarsa ta shari'a, malamai suka ce huwal imsaku anil akli wa shurbi wa ghishyanin nisa wa sa'iril muftirati min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi bi niyyati ta'abbudu ila Allah tabaraka wa ta'ala. Wato mutum ya kame bakinsa daga ci ko sha da sauran abubuwan tanɗe-tanɗe da lashe da kuma kusantar iyali tun daga fitowar alfijiri har zuwa faɗuwar rana, tare da niyyar bautar Allah Subhanahu wa ta'ala. Wanda ake ce ma tun daga fitowar alfijiri. Wannan ya ɗauki ma'anar azumi lugha, bai ɗauki ma'anar azumi shari'atan ba. Don haka yake zama wajibi ne ga dukkan wanda zai yi azumi ya zanto akwai niyya tattare da shi, don niyya ita ce take bambance tsakanin wannan azumi ake yi da kuma abin da yake koma bayan haka. Don haka wannan shine abin da ya shafi sanin me ake ce ma azumi. Idan muka la'akari da wannan ta'arifi, an ce kamewa daga ci da sha tun daga fitowan alfijiri. Wannan kuma shine Faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: "Kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl." Shi yasa ya ce min tulu'il fajr ila ghurubi shams. To dare kuma yana shiga ne idan rana ta faɗi, don haka ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan a cika azumi zuwa shigan dare. Kaga kenan daga lokacin da ya fito zuwa lokacin da, wato lokuta guda biyu, to wannan zamanin ake azumi. Mun fahimci wannan, ba a da daddare kenan. Kenan daga fitowan dare har zuwa wa amin, daga shigan dare har zuwa fitowan alfijiri na gobe, wannan dama ce aka ba mutum ya ci ya sha, kamar da Allah ya ce kulu wa sharabu, ku ci ku sha daga wannan lokaci. Sannan azumi ya kakkasu har gida biyu, kamar da malamai suka kasama shi. Sun ce akwai azumin da yake wato wajibi ne, shari'a ta yi umarni a yi shi shar'an, a kuma akwai wajibin da yake na taɗawu'i ne. To shi wajibin da yake, azumin da yake wajibi wanda shari'a ta wajabta a yi, to shi kuma ya kasu gida biyu. Akwai wanda yake wajibun ne bi asali shar'i, wajibun bi asali shar'i, wajibi ne a asali a shari'ance, shari'a ta wajabta a yi shi. Kamar me? Kaman azumin wata Ramadan. Kaga shi shari'a ta wajabta a yi shi, kamar yadda muka karanta aya: kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. To a kuma kwai wajibi da sababi min al mukallaf, wato azumin ya zan wajibi, amma shi wanda ke baligi, wanda ke mukallafi, wanda nauyi ya fara hawa kansa ko ya hau kansa, to shi kan yi wani abu, sabab zai yi wani abun da zai ja masa yin wannan azumin kuma ya zan wajibi a gare shi. Shine kaman siyamun nuzur da ake alwashi, kaman azumin kafara, kamar ramakon watan Ramadan da idan mutum bai yi watan Ramadan ba saboda wani dalili yasa zai rama, to ya zama wajibi a kan shi ne. Shi ma ya shiga cikin azumummuka da suke wajibi, wanda mutum ne yakan yi wani abu, sababi ne ke jawo wannan abun ya zama wajibi a kansa. Sai kaso na biyu shine azumin da yake mustahabi, wanda yake shine na tatawu'i. Shi ma malamai sun kasa shi gida biyu: akwai wanda yake mutlaq, akwai wanda yake muqayyad. Duk nassoshi da suka zo suka yi magana akan ayi azumi, wanda ya azumci yini fi sabilillahi, babu wani abu, ya azumci yini don Allah, to Allah maɗaukakin sarki zai nesanta fuskarsa daga shiga wuta ko kaza. Duk hadisan da suka zo da nassoshi da suka zo akan haka, to suna magana akan azumi mutlaq wanda ba a ƙayyade maka wani lokaci ko wani zamani ba. Amma azumi da yake wato ainihin taɗawu'i, wanda yake muƙayyad, wanda na mustahabbi ne amma shari'a ta ƙayyade maka lokacin da za ka yi, kamar azumin Litinin da azumin Alhamis, kamar azumin yawmut Tasu'a da Ashura, kamar azumin Sitti Shawwal da sauran izumin waɗannan, azumin Arafa da makamantansu. Kaga waɗannan suna da zaman ɗinsu kuma suna da lokutan da ake yi, ta yadda idan lokacin ya wuce ba za a yi ba, ta yadda kafin lokacin kuma ba za a yi ba. To kaga waɗannan shine karkasuwan azumi kenan. In mun fahimci wannan, za mu gane azumi da yake wajibi kaso biyu ne: akwai wajibi bi asali shar da kuma wajibi bi sababin min al mukallafi, wajibi da yake dalili ne daga baligi, wannan shi yake sabbaba yin wani abin da zai sabbaba masa yin wannan azumin. Sai kuma azumi na taɗawu'i, shi ma ya kasu gida biyu: akwai muƙayyad da kuma mutlaq, wanda yake a sake yake da kuma wanda yake an sanya mai ainihin lokaci. To sannan shi azumi kacokan ɗinsa yana da falala, yana kuma da fa'idoji. Idan ka haɗa shi kuma ya zamanto na Ramadan, sai kuma falalar da fa'idar kuma tafi fitowa fili. Na farko dai za mu gane Allah subhanahu wata'ala ya jingina azumin zuwa gare shi, ya ce nashi ne kuma shi ne zai ba da sakamako akan azumi. Kaga duk wasu ibadoji zaka ga Allah yana sanya musu, in kai kaza sakamakon kaza, in aka kaza, kaga nassi ya zo ya ce sakamakon kaza kaza, wanda ya kaza yana lada 10, wanda ya kaza yana da kaza. Amma azumi, Allah subhanahu wata'ala ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, nawa ne, ni kuma ni zan ba da sakamako da shi. To kaga ko da Allah bai ce maka ga sakamakon ba, to kai ka san dai duk abin da Allah ya tanada a matsayin sakamako zai ba da. To wannan sakamako ne mai gwaɓin gasken gaske, kuma sakamako ne mai matuƙar kima da darajar da ya kamata ɗan adam ya yi ta fafatuka wurin ganin ya dace da irin wannan sakamakon. Sannan idan ka kalli azumi, zaka ga ya tattara dukkan ɓangarorin haƙurin nan guda uku da malamai ke ta magana: haƙuri wurin bautar Allah subhanahu wataala, haƙuri wurin nesantar sabon Allah subhanahu wataala, haƙuri wurin abin da ya shafi imani da abin da Allah ya kaddara masa. To sai ka ga azumi ya tattara waɗannan wato ainihin dangogin haƙurin nan guda uku. Sannan azumi zai ceci mai yin sa ranar tashin alkiyama. Ga ku da hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa da Alqur'ani da azumi za su zo su yi ceto mai karanta su ranar tashin alkiyama. Alqur'ani ya ce na hana shi kwanciyar dare, azumi ya ce na hana shi cin abinci da rana. Don haka za su ceci masu yin su gaban Allah ranar tashin alkiyama. Sannan wato azumi yana daga cikin ayyukan da Allah subhanahu wata'ala yakan gafarta ma mai yin su. Idan ɗan adam ya yi azumi ya roƙi Allah subhanahu wata'ala lokacin iftari, to sai kaga addu'a shi ana karɓa, kuma Allah maɗaukakin sarki yana gafara ga waɗanda suka yi. Sannan azumi za ku ga yana zama kaffara ne ga kankarewar zunubi. Idan ɗan adam ya aikata laifi, ya yi azumi, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala da wannan azumin da ya yi, sai Allah ya yafe masa. Sannan shi karan kanshi azumin idan mutum ya yi, to yakan zamanto kafara ga ainihin kankarewa zunubinsa. Hadisi ya tabbata wurin hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salawatul khams wal jumu'atu ila al jumu'a wa Ramadan ila Ramadan, ya ce mukaffiratin lima bainahunna idza junibatil kaba'ir. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kun ga salloli biyar da juma'a zuwa juma'a da Ramadan zuwa Ramadana, to waɗannan masu kankare zunubai ne idan mutum ya nisanci manya-manyan zunubai. Kenan duk abin da mutum ya aikata daga wannan wata zuwa wani wata na Ramadana, sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya kankare mashi zunubinsa sakamakon yin wannan azumi. Kamar yadda muka ce kuma sabab ne daga cikin asbabul maghfira, Allah yana gafarta ma mai azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana hadisin Abu Huraira, ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya azumi cike da imani, yana neman ladar abin da ya aikata na wannan ibadar ga Allah subhanahu wataala, to wannan an ma gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Kaga yana zamantowa sababin takfirus sayyi'a, yana zamanto sabab ne na kankarewa mutum ainihin zunubansa. Haka zalika azumi kuma sabab ne da zai shigar da mutum aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo Allah Rasulullah ara'aita takaito akan salloli guda biyar kacal, wa sumtu Ramadan, ya ce in na azumci wata Ramadan, wa halaltu al halal, ya zanto duk abin da yake halal na halala shi, wa haramtu al harama, duk abin da yake haram na harrama shi, ya ce walam azid ala zalika shay, ya zanto ban daɗa komai ba, nan na tsaya na tike yin kaza, yin kaza, yin kaza, a adkhulul janna? Ya ce da Annabi, zan shiga aljanna? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, za ka shiga aljanna. Wannan hadisi yana cikin Muslim, ruwayar Jabir dan Abdullah radiyallahu ta'ala anhu. To kun ga azumi duk yana da irin waɗannan wato ainihin falala da fa'ida. Sannan ku kalli yadda azumi yake katange ɗan adam daga fadawa cikin wato ainihin laifi na zina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani ce ya ma'ashara shabab, man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Kaga kenan azumi yana zama garkuwa ya katange ɗan adam daga fadawa cikin wato sha'awar da za ta kai shi wurin aikata abin da yake wato wanda yake ba daidai ba. Sannan ga abin da ke tattare da hatta warin bakin mai azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta shi a matsayin yafi turaren miski kanshi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗannan za ku tattara su su zanto wato abubuwa ne da suka shafi falaloli da fa'idoji na yin azumi. Waɗannan ɗan kaɗan daga cikinsu ne wato ainihin muka ambata. To idan muka shigo cikin shi azumin kacokan ɗinsa, wato akwai abin da suke sharuɗoɗi na yin azumi. Dan duk ibadar da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta a yi, to akwai sharaɗin yin wannan ibada. Shi azumi yana da sharuɗoɗi kamar haka. Na farko dai ya zamanto al-islam, ya zamanto wanda zai yi wannan azumin musulmi ne. Kenan da wanda ba musulmi ba zai yi azumi, to ko ya yi azumin Allah ba zai karɓi azumin ba, saboda bai gabatar da musulunci a tattare da wato ainihin yin wannan ibada ba. Na biyu wato akwai albulugh, ya zanto wanda zai yi azumin nan ya balaga, balagagge kenan, ya kai ga a rubuta mai lada ko zunubi. Tare da cewa ƙaramin yaro ana kwaɗaitar da shi da ya azumi. Malamai suna ƙiyasi da sallah, suka ce idan yaro ya kai shekara 7 to a umurce shi da ya azumi. Idan ya kai 10 baya yi, to a riƙa masa horo da koda duka ne, kiyasan da ita sallah, tunda abin da ya yi azumi shi ya yi sallah. To wannan yana daga cikin abin da yake wato sharaɗinta. Amma dai wanda yake a rubuta mai lada in yayi, in bai yi ba ya zan da zunubi har da kafara ko abin da ya kama da wannan, to akwai balaga a ciki. Sannan abu na gaba akwai al'aqlu, hankali. Sai zanto sai da hankali yana zama sharaɗi ne ga mai azumi. Mara hankali ba zai yi azumi ba. Haka wanda ke cikin maye ko suma, wannan shi ma azumin shi zama sharaɗi, amin, bai karɓu ba idan ya yi wato ainihin azumi. Sannan akwai al'iqama, wato mutum ya zamanto muƙimi ne, yana zaune ba musafir ba, domin in mutum yana musafir to hukuncin azumin kuma yakan canza a gare shi. Sannan kuma ya zamanto
Menene muƙimi da musafir?
Na'am. Muƙimi wanda ke zaune a gari, wanda mazauni ba matafiyi ba. Musafir kuma wanda yake tafiya. Don haka wanda ke zaune a gida kaga azumi ya kama shi in dai da waɗancan sharuɗoɗi duk sun cika. Amma wanda ke halin tafiya, to yanzu sharaɗin kuma ya canza masa cewa in ya ga dama ya aje azuminsa, musamman idan tafiyar wato akwai mushakka a cikinta, wadda kuma ta kai wato munzalin da za a yi mata ƙasar wadda ake take amsa sunan tafiya, to wannan sai a yi mata a aje azumi. Amma duk abin da bai amsa sunan tafiya, wannan ba za a aje azumi tattare da wannan ba. Sannan akwai alƙudratu ala saumi, sannan ya zanto akwai dama da ikon yin azumin. Akwai wanda zai zanto wani dalili daga cikin dalilai da ba su ba shi damar ya yi azumin ba, wanda ƙarƙashin haka ka iya shigar da marar lafiya a cikin wato wanda bai da ƙudura akan yin azumin, ka iya shigar da wato ainihin mai ciki ko mai shayarwa, ka iya shigar da tsoho, ka iya shigar da tsohuwa, ka iya shigar da duk wasu ahlul a'zar waɗanda suke an ba su, an musu uzuri, duk sun shiga cikin waɗanda ba su da ƙudura akan su yi wannan azumin. Sannan ya zamanto kuma in mace ce ta kuɓuta daga jini na haida ko jini na biki, wato nifasi, alhaidatu wan nifas, wato ya zamanto ta kuɓuta daga jini na haila ko jini na biki. Shi ma wannan sharaɗi ne, ya zanto ta kuɓuta ba ta jinin haila kuma ba ta jinin biki. In akwai jinin, to dole za ta aje azumi sai wani lokaci na daban. Sai kuma akwai niyya a cikin azumi, domin ita niyya sharaɗi ce ga dukkan aiki. An-niyyatu shartun li sa'iril amal bihal tasihu wal fasadu lil amal. Dole da ita ni aiki ke gyaruwa, in aka rasa ta kuma aiki ya lalace, ya ruguje gaba ɗaya. To waɗannan suna daga cikin sharuɗa da in suka cika, to azumi ya zan wajibi akan dukkan wanda waɗannan sharuɗa suka tattaru a kansa, kamar yadda malamai suke ambatawa. Sannan shi azumi in muka kalle shi yana da wasu sunnoni da kuma wasu ladubba waɗanda ya kamata mai azumi ya kiyaye, wanda wato ainihin ɗaya bayan ɗaya za mu bi su gwargwadon abin da ya sauƙaƙa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na farko dai akwai yin shi sahur. Shi sahur sunna ce daga cikin sunnoni na yin azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa hadisin Bukhari, wanda hadisi ne na Anas dan Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Tasahharu fa inna fi suhuri baraka." Ku yi sahur, akwai albarka a cikin wato ainihin sahur. Amma wani hadisi manzon Allah ya ce: "Tasahharu walau bi jur'atil ma." Ku yi sahur koda da kwarkwaɗan ruwa ne, ko baka samu abin da zaka ci ba, ka dan ja ruwa ɗaya, biyu, uku, ya zanto dai ka yi sahur, don akwai albarka a cikin sahur. To kaga sunna ne ga mai azumi ya zanto yana sahur. Sannan wato na daga cikin sunnar har ila yau ta'khirus suhur, ya zamanto ya jinkirta yin sahur ɗinsa. Kada ya zanto tun ƙarfe 2 ya sahur ɗin, ko tun ƙarfe 1, ko masu ci da daddare su ce to mu dai mun yi kawai, in an tashi shikenan, ba tashi ba dai already mun riga mun yi. To ana son mutum ya dan jinkirta sahur ɗin har zuwa dan wani lokaci. Dan wani ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Anas da kuma Zaid bin Thabit radiyallahu ta'ala anhu, sun rawaito hadisi kamar yadda Bukhari ya fitar da shi, cewa suka ce: "Tasaharna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, thumma qama ila salati." Mun yi sahur da annabi, sai annabi ya tashi zuwa sallah. Fa qultu, sai nace: "Kam bainal adhani was sahur?" Me zaka iya gaya mana tazarar da ke tsakanin wato kiran sallan da sahur ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qadaru 50 aya, gwargwadon karanta aya 50. Wannan shine abin da ke tsakanin kiran sallah da yin sahur ɗin. To kaga wannan na nuna maka a ja sahur ɗin har zuwa dab da lokacin fitowar alfijiri. Kuma in kuka kula, ai Alqur'ani ma ya goyi bayan haka, ya ce: "Kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr." Kaga ya ce kulu washrabu, kenan za a ci gaba da ci da sha har sai wannan bakin zare ya bayyana daga farin zare. Kenan ya zanto duhu ba in duhu ba na fitowar alfijiri ya zanto ba za ka iya bambance fari da baki ba saboda duhu, to har yanzu alfijiri bai fito ba. Amma lokacin da ka fara tantance wannan fari, wannan abin nan, to alfijiri yayi. Wannan wato ga mutanen da ba su da wata wasila ko wasu wasa'il da za su iya bayyanar da alfijiri ya fito ko wani a makamancin wannan, ko ba su da wannan ilimin gano alfijiri, to wannan shine abin da za su itibari da shi. Amma ga waɗanda suke da wannan dama, yanzu kaga ai ba farin zare da bakin zare muke dubawa ba, yanzu akwai agogo, ƙarfe kaza, lokaci kaza alfijiri ya fito, da irin hisabi da malamai suka fitar a irin wannan lokaci. Sannan yana daga cikin abin da ke sunna ga shi mai sahur, ko in ce ga mai azumi, in zai yi buɗe baki, to ya yi buɗe baki akan abubuwa da suke ɗanyu, wato kamar ya sha lemo ko ya sha kankana ko ya sha gwanda ko ayaba ko wani abin da yake dai ratabun ne, wani abu ne da yake mai ɗanye ɗanye. In bai samu ba sai ya ci dabino, in bai samu ba Kuma sai ya samu ruwa ya sha. Agalab yanzu muka rinjayar da dabino akan waɗanda suke kayan ɗanyu ne, amma kuma hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas dan Malik wanda Imam Abu Dawud ya fitar da shi, Imam Tirmidhi ya fitar da shi, haka nan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya abin din hadisin a cikin Al-Irwaul Galil, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yafduru ala rutubati qabla an yusalli. Annabi yakan aje azumin sa, yakan yi buɗe baki da ɗanyun ‘'ya'yan itace gabanin ya je ya sallah. Sai ya ce fa in lam yajid fa in lam yakun fa ala tamrat. Idan kuma bai samu wato waɗannan ɗanyun kayan itace ba, amin, kayan marmari ba, to sai ya ci dabino, sai ya samu 'yan dabinai sai ya ci. Fa in lam yakun, idan bai samu ba kuma, to hasa hasawatin min alma'i ko min ma'in, sai ya samu 'yan ruwa sai ya ɗan watsa a baki, ya ɗan kurɓa dai haka ɗaya biyu haka dai, ya zanto an aje azumi ba a tafi wato sallah ba tare da an sa wani abu a baki ba. To kun ga hadisi ya nuna mana a samu abubuwa ɗanyu kamar da muka ambata, su ne awwalan. In ba a samu ba sai dabino, in ba a samu ba sai ruwa ko wani abu makamancin irin wannan. Sannan abin da ake buƙata ga lokacin da mutum ya zo yin buɗe baki, ana buƙatar ya yi addu'a. Amma addu'o'in da aka rawaito waɗanda kaman Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu da zahaba dham'u wabtalatul uruq wa thabata al-ajr insha Allah, dama dama ma wannan ta tabbata a cikin Sunan na Abi Dawud da Imam al-Baihaqi, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya hassananta hadisin a cikin al-Irwaul Galil. Amma waccan zahaba dham'u wabtalat, amin, waccan Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, wancan hadisi ne da'ifi wanda wannan ya yi dogon bayani a cikin Zadul Ma'ad. Ibn al-Qayyim ko shike littafi ya yi dogon bayani a cikin Zadul Ma'ad fi khairul ibad tattare da wannan hadisi. Don haka hadisin bai inganta ba. Kenan abin da ake buƙata ga wanda zai yi buɗe baki shine ce bismillah. Wannan kuma nassi ya tabbata akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani yaro, ya gulam sammillah, kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Kaga zai ci abinci, annabi ya ce ya kai wa yaro, to sammillah, ka ce bismillah, sannan ka ci da damanka, ka ci gabanka. Kenan a wannan hadisi malamai suka ɗauko farkon abin da zaka fara ci ko sha cewa zaka yi bismillahi. To nan duk wata abin da ka karanta na addu'a, musamman bukatocinka bayan ka buɗe baki, to ka yi, saboda mustahabi ne ma ka yi addu'a lokacin buɗe baki. Ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi a cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatu la turaddu da'awatuhum, uku ba a mayar da addu'arsu. Yace al-Imamul adil, duk shugaba da yake adilin shugaba, to in yi addu'a Allah na karɓa. Wasa'imu hatta yuftir, yace sannan mai azumi har zuwa lokacin da wato ainihin ya buɗe baki. Sannan wa da'watul mazlum, sannan wanda aka zalunta aka cuce shi, in yi addu'a ma Allah subhanahu wataala yana karɓa. To daga cikin ladubba da ya shafi azumi akwai zama cikin masallaci don yin karatun Alqur'ani, dan dama wata ne na Alqur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatul mubaraka. To kaga wata ne na Alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, malaika Jibril kan zo yana mudarasa Alqur'ani tare da shi a cikin masallaci. Amin, yakan zo ya same shi yana yawan mudarasa Alqur'ani, kuma annabi yakan fi kyauta lokacin da ainihin wato ainihin wata Ramadani ya shiga. Don haka yana daga cikin ladubban da ake karanta Alqur'ani, infaki fi sabilillahi. In ma wani ya takale ka da faɗa ko ya nemi ya husuma da kai, ba abin da zaka ce masa, ka ce da shi inni sa'imu, inni sa'imu, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin hadisi. Yace idan wani ya neme ka da faɗa ko ya zage ka ko ya abin ɗinka, ka ce inni sa'imu, inni sa'imu. Hal Abubakar Jabir Aljazairi a cikin littafin sa Manhajul Muslim yace wata fa'ida da ke cikin inni sa'imu, inni sa'imu, yace dalilin kuwa a nan gurin shine isarwa wanda ya takale ka da faɗa cewa mai azumi baya faɗa. Yace na biyu kuma nuna mashi azumin nan ne ya hana ka kalubalance shi, ba wai dan tsoro ba. An gane ko? To kaga kenan wannan yana nuna maka ladabi ga ainihin shi azumi. Sannan ga sallar tarawihi da ake yi a cikin azumi, sannan ga itikafi da shi ma ake yi a cikin azumi, sannan ga yawaita yin sadaka da aikata dukkanin wato ainihin ayyuka na alkhairi. Sannan kada mutum ya ɓata lokacin shi cikin fima la yanfa'u, cikin abin da ba zai amfane shi ba, musamman wata ne mai albarka, wata da ake so dan adam bayi su koma ga Allah subhanahu wataala. Kaga matasa sukan yi abin da ake ce ma wai Ramadan Cup a yanzu, sai a sa ƙwallo duk yamma, maimakon aje aji tafsiri sai aka zo da wani abin da zai riƙa ɗauke kwakwalen matasanmu daga zuwa wurin jin tafsiri. Mostly ba da yaushe ake tafsiri, ba da yamma ba? To sai aka sanya ƙwallo da yamma. Kaga za a ce za a buga yau, za a buga gobe, kuma dan shakiyanci, ai haƙuri na amfani da kalmar shakiyanci, wato dan shakiyanci sai a fara tun daga 1 ga watan Ramadana, sai ana gobe sallah sai ai final. Kaga kenan duk an hana yara ko matasanmu zuwa wa Zuwa jin wa'azi. To a kiyaye wannan, ko shakka babu kuskure ne wannan, ba daidai bane ba a ce wata mai albarka dan adam a ce kuma ya je yana buga ƙwallo, bai je ya abin nan ba. To kada a ɓata lokaci cikin abin da ba zai amfanu ba. Sannan a gurguje, akwai hanyoyin da ake tabbatar da ganin watan Ramadan. Hanya ta farko, ru'yatul hilal, shine ganin wato ainihin shi jinjirin wata na watan Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yace: "Sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akmilu iddata Sha'ban 30." Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ku ɗauki azumi da ganin wata, ku aje da ganin wata. Idan kuma wato aka rufe muku watan, ya zanto hazo hazo ko wani abu makamancin haka yasa ba ku gani ba, to Sha'aban din da kuke ciki ku cika shi ya kai wata kwana 30. To in kun yi wannan, washe gari sai ku tashi da azumin ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana wannan. Wannan yana nuna mana kenan hatta sahabbai su kansu sun yi cincirundo wurin ganin wato azumin wato ainihin watan Ramadan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da lalle su yi azumi, kuma a umarci mutane ma da su yi azumi. Wannan yana nuna mana kenan ana ɗaukan azumi da wato ainihin ganin watan wato ainihin shi Ramadana ɗin. Sannan abu na biyu shine idan watan ba a gan shi ba, to sai a cika Sha'aban ɗin da ake ciki kwana 30. To waɗannan hanyoyi guda biyu su ake ɗaukan azumi wato ainihin da su. Sannan akwai adadi da ya kamata in sun ce sun ga wata a karɓi maganarsu. To wurin ajewa daban, wurin ɗauka daban. Wurin ɗauka, ko mutum ɗaya ne, in dai ya zamanto adili ne, ya tabbatar da ya ga wata, to ana karɓan maganarsa kuma ana iya aiki da maganarsa. Amma a wurin ajewa, malamai suka ce sai an samu shaidun mutum guda biyu. Me yasa wurin ɗauka ake karɓar shaidan mutum ɗaya? Hadisin Abdullahi dan Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tara annasul hilala. Shi Abdullahi dan Umar ya ce mutane sun zo an taru wurin ganin wata, mutane sun zo wurin ganin wata, sai a wato ainihin kun ga in ana duba wata, kowa zai zo ya ce zai zo ya gani, wannan ya zo ya duba, wannan ya zo ya duba ya gani. Don haka shi ma sai ya zo cikin masu ganin wata. Don haka shi sai Allah ya datar da shi ya ga watan. Fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wato anni ra'aituhu, sai ya ce sai na ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labari cewa ni na ga wata. Fa samahu, Annabi sai ya azumi da ganin watan Abdullahi dan Umar. Wa amara nasa bi siyami, sai kuma ya umarci mutane da su yi azumi da ainihin ganin watan Abdullahi dan Umar. Kaga wani yana nuna maka in mutum ɗaya adili ne ya gani ya sanar, za a iya ɗauka. Sannan kuma wato shi hukuncin ganin mutum ɗaya, idan ya ba da labari ya ce ya gani, sai ba a yadda da ganinsa ba, to malamai sun kasu har gida biyu. Wasu sun ce zai ɗauki azumi shi kaɗai. Wannan kuma shine mazhabin duk gaba ɗaya jamhurul fuqaha, da Imamu Malik da Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da Ahmad bin Hanbal. In dai ya gani, ya zanto ya faɗa ya gani, ba a yadda da ganinsa ba, kuma ya tabbatar da shi ɗin ya gani da gasken gaske, ba matsaloli ya samu ba, to shi zai ɗauki azumin. Amma in ba a yadda da ɗauka, shi zai ɗauki azumi shi kaɗai. Wannan na daga cikin mazhab ko in ce fahimta na jamhurul malamai. Amma wasu malaman suka ce ba zai ɗauki azumin ba, zai yi amfani da ganin jama'an gari ne gaba ɗaya. Dalilin ɗauka, Allah subhanahu wata'ala ce: "Faman shahida minkum shahara falyasumhu." Wanda ya ga azumi, wanda ya ga wata, to ya abin nan, wanda ya halarci ganin wata. Dan kalmar shahida, ko dai ka ganshi da idonka, ko Allah ya kawo ka cikin watan Ramadan din a gani a sanar da kai. Don lafazin shahida baya ɗaukar sai in ka gani ko sai in kana nan. Misali, an baka labari, ko ka gani ko kana gurin, duk yana ɗaukar ma'anar shahida. To faman shahida minkum shahara, wanda bai gani yana halarci cikin watan Ramadan aka bashi labari an gani, to fal yasumhu. Wanda kuma ya gani da idonsa baro baro, to shi ma fal yasumhu. To kaga duk ya shiga cikin faman shahida minkum shahara falyasumhu. Dalilin su na biyu suka ce hadisin Abu Huraira da muka karanta, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, da kuma hadisin Abdullahi dan Umar wanda shi ya gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ganin sa, ya kuma umarci mutane da ainihin su gani. Hakanan dalili na biyu, suna yin magana akan cewa wato akwai yanayin da zai sa an fara azumi da kai, sannan kuma ba za a ƙarike da kai ba. Misali, ka je wani gari da suka ga wata yau, kuka ɗauki azumi, sai ka dawo wani garin da su kuma kuna da saɓanin kwana ɗaya ko kwana 2. Yaya yanayin hukuncin zai zamanto? Za ka aje azuminka tun da kai ka tsere musu da kwana ɗaya, ko kuwa a za ka jira su sai sun cika nasu sannan ku yi sallah gaba ɗaya? Hadisin Kuraib wanda Ummul Fadl binta Harith ta aike shi zuwa ga Muawiya a Sham, da ya je ya gama abin da yake yi, Har azumi ya riske shi, ya ɗauko azumi, ya dawo garin Madina, sai ya tarar da Abdullahi dan Abbas su kuma su ma suna azumi. To amma sai aka zo aje azumi, sai ya zanto shi ya gabaci su Abdullahi dan Abbas da rana ɗaya, domin su sun tashi da azumin su ran Juma'a, su kuma garin Madina sun tashi da azumin su ranan Asabar. Don haka sai yake cewa a sai yake ce da shi, to kai za ka aje azumin ka? Sai ya ce, a to ai ni garar da muka tashi da azumi. Ya ce ni kuma garar da muka tashi da. Sai ce ba za ka yi amfani da ganin wato ainihin Muawiya ba? Aka ce da Abdullahi dan Abbas, ba za ka yi amfani da ganin Muawiya ba da azuminsa da kaza kaza? Ya ce a'a, haka za a marana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kenan kowane gari zai iya amfani da ganinsa, musamman garin da suke da ikhtilaful matali, fitowar ranansu da faduwar ranansu daban-daban. Amma garin da suke da amfani da fitowar rana ɗaya da faduwar rana ɗaya, malamai suka ce idan wani gari ya gani ya sanar da garin da yake gabansa, to wannan ya lazimce su suma su tashi da azumi, domin faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Sannan amfani da abubuwan zamani wurin kallon wata ko wurin duban wata, malamai suka ce wannan bai halatta ba. Mutum ya amfani da na'urori na zamani da ake amfani da su, misali a ce akwai wata na'ura da kila za ta sa a ga watan ko ba a ganshin ba, amma ita na'urar ita ta hango watan. Kuna zaune a ɗaki, ita na'urar ta hango ta gaya muku cewa ga wata kaza da sauransu. Malamai suka ce a nisanci wannan, dan Annabi ya ce li ru'yatihi. Duk da wasu malamai suna ce babu laifi a sa abin da zai ƙara jawo nesa kusa wurin ganin tabbacin shi ɗin ne, wanda kila in ana nesan ba za a iya ganin abin da ke nesan ba, amma in aka sa za a iya hango shi. Wasu malamai sun yi rangwame akan ire-iren irin waɗannan wato ainihin abin. Sannan hisabi na falaki, wannan ba a ɗaukan azumi da shi, kamar yadda ake da kalanda a yanzu a ce yau kaza, wanda yau malam ya bayyana mana a farkon muqaddima, ya ce yau muna 19 ga watan wato ainihin Sha'aban. To kaga in ka duba kalanda ba mamaki kaga ko 18 ko 20 kila, sai kaga akwai ɗan bambanci tsakanin wannan abin nan. To irin wannan hisabi na falaki ba a amfani da shi, ana amfani da gani ne. Don haka wurin fitar watan Ramadan shi ma ana amfani da gani kamar yadda aka ɗauka, haka ana amfani da gani lokacin da aka zo fita watan Ramadan. Sannan akwai abubuwan da yake halatta ga mai azumi ya aikata, ko kuma waɗanda aka halatta musu, mu ce aka halatta musu su aje azumi saboda lalurorinsu. Misali mara lafiya da muka yi magana, misali mai tafiya, matafiyi shi ma zai iya aje azumi ya rama. Wannan duk aya ta yi magana, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sannan tsoho da tsohuwa waɗanda ba za su iya yin azumi ba, dan suna daga cikin wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'ama miskin, kamar da Abdullahi dan Abbas, hadisin Sahih Bukhari, ya tabbatar, ya ce wannan aya ba shararriya bace ba, shine ana magana akan tsoho da tsohuwa waɗanda ba za su iya yin azumi ba. Suna iya yin azumi amma lalura ta sa ba za su yi ba yanzu saboda tsufa, to waɗannan za su ciyar da ciyarwa ne na ciyar da miskini. Sannan akwai mai ciki da mai shayarwa. Su ma mai ciki da mai shayarwa idan sun ji tsoron wato ainihin rayuwarsu game da ɗaukar azumi, za su zai wahalar da su, zai jigatattar da su abinda suke shayarwa ko suke ɗauke da shi, to su ma waɗannan za su aje azuminsu kuma za su rama bayan wato ainihin azumi. Wannan shine mazhabin jamhurul ulama, mazhabin Shafi'iyya, Hanafiya, Hanabala da wasu ɓangare daga cikin salaf sun tafi akan wannan cewa za su aje kuma za su rama. Duk da wasu malamai na cewa sun shiga cikin wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, za su aje, za su ciyar da miskini, ba za su rama ba. To amma ko shakka babu, ni dai na fi natsuwa da fatawar in sun aje, in dai za su iya yin azumin su rama, domin wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma in dalili ya sa na rashin lafiyan da ba za a iya yi ba kuma akwai matsaloli, to shikenan sai a ce. Domin in ka ba da fatawar mai ciki da mai shayarwa su aje ba za su rama ba, to muna da ɗumbin masu ciki da masu shayarwa yanzu tun daga wancan azumin ba su rama ba sun ciyar, wannan azumin ma lalurar ciki ko shayarwa, sai ka ga wata a rayuwarta gaba ɗaya ta daina azumi tun da ta yi aure. Wata kwata-kwata ba ta da Ramadan. Kafin ta yi aure dama haila ne kaɗai ke hana ta, amma ta yi aure tana laulayi, ta gama tana shayarwa, ta gama wani ciki, ta gama tana shayarwa, to kaga ita kwata-kwata ba ta da Ramadan kenan, sai dai ta ciyarwa. To shi yasa idan za a iya ramawan to a rama, wannan shi yafi daidai. Wannan gaskiya ko shakka babu, duk da za ku ga fatawoyin da kaman Sayyidu Sabiq ne ko Salim ne mai Sahih Fiqh Sunna ko ya kawo maganganu guda biyar tattare da wannan akawal din. Wasu ma malaman suna ganin ma ba ma za ta rama ba, ba ma za ta ciyar ba, ta ci bilis. To kaga duk waɗannan fatawoyi ne suke zuwa, amma dai abinda jamhurin malamai suka haɗu a kai, ko shakka babu ta aje kuma ta rama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana haka a cikin hadisin Malik bin Ka'ab ko Malikul Ka'abi radiyallahu ta'ala anhu, wanda Wato ainihin Imamu Tirmizi da al-Imamu Nasa'i suka rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala wada'a 'ala al-musafir shatr as-salah. Allah madaukakin sarki ya rage ma mai matafi rabin sallah, yayi rabi, an yafe masa rabin. Sai ya ce wa anil hamili wal murdi'i sawma aw siyam, shakkar rawi. Sai ce ita kuma mai shayarwa ko mai ciki da mai shayarwa, su kuma an sauke musu yin azumi, sai su rama bayan sun wato ainihin abin. Sai suka ce to kiyasi anan da Allah ya haɗa mai ciki da mai shayarwa da matafi, yadda aka rage mashi sallah, aka ba shi damar in yana azumi zai aje azuminsa amma zai rama, to ita ma mai ciki da shi mai shayarwa in ta aje azuminta, ita ma za ta sha. Wannan shine wajahud dalala din na wannan hadisi. Don haka dai wannan na daga cikin hukunce hukunce. To abubuwan da ke bata azumi su ne kamar haka: niyyar karya azumi, wannan yana bata azumi. Ridda yana bata azumi. Tanawul ta'am, wato ainihin ta'am wa sharab, mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha, wannan ma yana bata azumi. Aljima'u fi nahari Ramadan, mutum ya kwanta da matarsa a watan Ramadan, wannan ma yana bata azumi. Khurujul mani, fitar da mani, shi ma yana bata azumi. Istiqa, wato mutum ya kakaro amai da gangan, wannan yana bata azumi. Sannan fitar jinin haila da nifasi, shi ma wannan yana bata azumi. Sannan junun wal igma, wato hauka da binnan maye, wannan shi ma yana bata azumi. Waɗannan duk abubuwa ne da suke bata azumi, wato ainihin ga mai azumi. Sannan akwai abubuwan da aka yi saɓani wurin ɓata azumin su, kaman ƙaho, hijama, ƙaho. Wasu malamai sun yi saɓani, wasu ce yana ɓata, wasu ce baya ɓata, saboda hadisin aftar alhajim wal mahjum. Gashi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ihtajama nabi sallallahu alaihi wasallam huwa sa'im. To duk malamai sun yi saɓani akan wannan, cewa yana ɓatawa ko baya ɓatawa. Sannan qasdu wa fasdu, kaman kyaskyastu kace ko zane zane, abin tsaga misali da ake yi, shi ma duk ya shiga cikin, wasu riskar da shi cewa shi ma ya fada cikin hijama din. Duk shi ma saɓani ne, yana bata ko baya batawa. Sannan abubuwa da ya shafi yin allura ko ƙarin ruwa, musamman ƙarin ruwan da ya shafi ma abinci, malamai sun ce yana bata azumi. Wannan ƙarin ruwa wanda noman ruwa ne, sun ce baya batawa. Allura ta abinci tana batawa, allura wadda ba ta abinci ba ba ta bata, kamar yadda malamai waɗannan mu'asirai suka yi maganganu a kai. Hakanan sanya wani abu a ido ko ɗiga shi a kunne don magani ko wani abu, wannan duk baya bata azumi. Ko da an ji makakinsa a makogwaro, wannan duk baya bata azumi, da abubuwa da suke kama da wannan. Sannan abubuwan da aka karhantar ma mai azumi ya yi su, kamar wato ainihin yawan sanya ruwa a baki yana ta kuskurawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa balig fil istinsha illa an takuna sa'iman. Wato in ka zo shaƙa ruwa, to ka kai makura, sai dai in kana wato ainihin azumi. Don haka madmada da istinshaq ga mai azumi ana son ya dan nesanta. Wisal, wuce azumi da azumi, ya yi azumi ba zai buɗe baki ba, ya ci gaba da wani azumi. Sahabbai suka ga annabi yana, suka ce ai kana yi. Ya ce to ai ni ba lastu ka hayatukum, ni ba irin ku bane ba, domin ni na kwana da mai ciyar da ni, ana ciyar da ni, ana shayar da ni. Haka nan ɗanɗana abinci ana son mai azumi ne sanci haka, musamman mata, sai abin da yake darura ne ka ɗanɗana ka tofar, wannan babu laifi. Amma yawan ɗanɗano yakan baye suwa zuwa ga mutum ya haɗe. Sannan sumbantan mace, wannan ma shi ma an karhanta ma mai azumi yayi wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi, amma shi kuma ya fi wato riƙe a sha'awarsa da abin da ya kama da wannan. To waɗannan duk suna daga ciki waɗanda kuma aka halatta ma mai azumi yayi, duk da lokaci ya ɗan ja. Yawan wanka da ruwan sanyi, mai azumi zai iya wankan shi ba matsala, zai iya ci gaba da yi. Sannan mutum ya kwana yana da janaba, ya waye gari fitowar alfijiri da janaba, ko tsalki ya kama ta ba ta yi wanka ba har bayan fitowar alfijiri, wannan duk ba laifi bane ba, bai zamantowa wani abu na saba azumi. Maza mazatu da istinshaqo in babu mubalaga, wannan shi ma babu komai. Wanka dan tabarrut da dan jin daɗi, shi ma wannan babu komai. Ɗanɗana abinci na buƙata, a ji ko gishiri ya ji ko magi ko wani abu makamancin wannan, ko kana son ka ba yaro an ce kada ya sha siga, ka ɗanɗana ka ji ko da siga ko ba siga, wannan duk babu laifi akan wannan. Sannan suka ce har ma sumbanta da kuma runguma cikin abin da ba zai motsa sha'awar mutum ba ya kai shi ya aikata abin da zai bata masa azumi, wannan babu laifi. Sanya turare da jin ƙanshin turare da shakan hayaki da shakan ƙura da shakan kaza da duk waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da ba sa bata azumi, babu laifi. Sannan kuma isti'mal siwak, mutum ya aswaki ko ya amfani da abin goge baki da makilin, matuƙar dai ya aminta ba zai haɗe miyan ba ko haɗa ruwan ko wani abu. Amma dai malamai sun ce makaruhi ne wannan, an kyamatar masa ya yi shi qabla tulu'il fajri. Sannan iktihal, sanya kwalli, mutum da zai iya wannan.
Sannan sanya wani abu a ido ko a kunne, kamar da muka yi bayani, za a yi wannan insha Allah tabaraka wa ta'ala. To, duk da lokaci ya dan hararo mu, zan dan takaita anan insha Allah ta'ala. Dan uwa, akwai dan saura? To, alhamdulillah. To, dama abin da ya rage mana shine magana akan itikafi da muka yi magana ɗazu, cewa yana daga cikin sunnonin da mai azumi ya kamata ya yi itikafi. Sannan abin da ya shafi kuma sallar idi. Shi itikafi, abin da ake ce ma itikafi shine al-iqbalu ala shay'in, ka fuskanci abu gadan-gadan, ka kuma tsaya ka yi shi yadda ya kamata. To amma me ake ce ma itikafi a shari'atan? Shine luzumul masjidi, zama lazimtar masallaci da niyyar bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala daga wani lokaci zuwa wani lokaci ko a wani zamani keɓantacce. Idan mun fahimci wannan, sai mu ce shi itikafi ana yin shi a cikin masallaci, duk da malamai sun yi saɓani a wani masallaci ake yin shi. Wasu sun ce kowane masallaci, sawa'un masallacin Juma'a ne, sawa'un masallacin khamsu salawati ne, sawa'un waɗancan masallatai ne guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tashuddu rihala illa salasati masajid, au kama qala alaihi salatu wassalam. Don haka wasu malamai suka buɗe, wasu malamai suka ce ba a yin litikafi sai a masallacin Juma'a, domin daga cikin kwanakin da ake litikafi, goman ƙarshe na Ramadan, Juma'a na gittowa, wanda kuma Juma'a wajabcin zuwanta ya fi ƙarfi sama da yin wato ainihin itikafi. Don haka malaman da suka ce ana iya yi a kowane masallaci suka ce in dai Juma'a ba za ta ratso cikin kwanakin ka ba. In Juma'a ta ratso, to wajibi ne ka fita ka je Juma'a. Wasu malaman kuma suka ce ba a itikafi ma sai a masallatan nan guda uku, ko dai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko masallacin Aqsa, ko masjidin Haram, yani Maki, masallacin Makka. Don haka suka ce anan kadai ake itikafi. Don haka su duk wanda ke itikafi a yanzu a sauran masallatai bai yi ba, sai ka je Makka ko ka je Kudus ko ka je Madina. Wasu malaman kuma suka ce za a iya yi. Wannan magana na za a iya yi a kowane masallaci, hatta na kamsu salawati, magana ce mai ƙarfin gaske gaske, amma in Juma'a ba za ta ratso ba. In ko mutum zai yi na kwana 10, to ya ɗauki fatawar za a yi a masallacin Juma'a. Wannan shine wato ainihin abin nan. Me ake yi a itikafi? Babu wata ibada keɓantacciya da za a ce ita kaɗai za ka yi a itikafi. Duk wani abu da yake amsa sunan ibada, amma abin da aka fi so ga mai itikafi shine lazumtar karanta Alƙur'ani mai girma da kuma wato ainihin istighfari ga Allah subhanahu wa ta'ala, hailala, salatin Annabi, da dukkan wani abin da ke amsa ibada, sawa'un ya qiyamul laili, ya tashi ya salatu tarawih, ya tahajjud, da abin da ya kama da wannan. Ana so mai itikafi ya nisanci duk wani abin da zai shagaltar da shi daga bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hatta waya, inda za ta shagaltar da kai, to ka nisance ta. Wa hatta duk wani abin da zai shagaltar da kai. Babu laifi mai itikafi a kawo masa ziyara, kamar yadda aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara, sawa'un masu kawo mai abinci ne, ko iyali ne su kawo masa ziyara, ko wasu abin da ya kama da wannan. Babu laifi mai itikafi ya zauna masallaci ana wa'azi, ya ji wa'azi ba tare da ma'ana shi ba shi ke yi ba, amma ya zama yana sauraro. Duk da wasu malamai sun ce ya shagaltu wurin neman ilimi ko makaruhi ne, musamman a mazhabin na Imam Malik bin Anas rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Don haka waɗannan su ne abubuwan da wato mai itikafi kan yi. Abin da ke bata shine fita daga masallaci, na biyu yin jima'i, na uku ridda, na huɗu suma ko maye, na biyar wato ainihin ya zanto mutum ya yi niyan karya itikafinsa. Suka ce kamar yadda niyyar wato karya azumi ya ɓata azumi, haka niyyan ɓata itikafi shi ma ya ɓata itikafi. To waɗannan suna daga cikin abubuwa wato ainihin da suke ɓata itikafi. A gurguje, na ƙarshe shine sallar idi. Sallar idi malamai sun yi saɓani a kanta. Wasu sun ce wato ainihin wajiba ce alal a'yan, wajibi ce a kaina, a kanka, akan kowa, ta zama wajibi ne. Wasu malaman sun ce shine mazhabin Hanabala. Wasu malaman sun ce a'a, wajibi ne, wato ainihin sunna ce mu'akkada mai ƙarfi, wanda Imamu Malik yana kan wannan ainihin fatawa. Wasu ma sun ce wato sallah ce da kamar sallar jana'iza, fardu kifaya ne kenan, in wasu sun je sun ɗauke ma wasu. To fatawar da tafi zama wato mu'tamada a ciki, fatawar da aka ita ce fatawar Imamu Malik, shine sunna ce wato ainihin mu'akkada, sunna ce mai ƙarfin gaske, wanda in aka yi ta akwai ɗumbin lada tattare da haka. Tana da dubbanta, tana da sunnoninta. Daga cikin sunnonin shine wato a tada abin a sallah ba tare da an tada iqama ba, dan ita babu iqama. Sannan in an je ba a yin nafila. Sannan ana khutuba a lokacin da liman ya kammala sallah. Sannan ana sallah raka'a biyu, raka'a farko kabbara bakwai, raka'a biyu, raka'a ta biyu kabbara biyar in ka cire ta ɗagowa can, bakwai in ka haɗa da ainihin kabbarar farawa ta ihrami. Kenan za ka yi cewa kabbara bakwai da kabbara shida idan ka shigar da kabbarar harama da kuma kabbara ta ɗagowa, wato ainihin daga wato kabbara ta raka'a ta farko kenan. To sannan daga cikin sunnoninta shine a yi wanka, a sanya sababbin tufafi, a sanya turare, a tafi ana wato ainihin abin nan, ana kabbar bari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. A tafi ana waɗannan. Sannan daga cikin sunnoninta, abin nan ɗinta, abin nan mustahabbanta shine idan an tafi ta wata hanya, to a dawo ta wata hanyar. Sannan akwai tahani'a, wato taya juna farin ciki da murna, akwai ciyarwa da abubuwa da suka kama da waɗannan. Waɗannan dai a dunkule su ne suka tattaru a cikin wato ainihin salatul idi a gurguje, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da fatar abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ka ba mu lada. Abin da kuma muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ta'ala ka gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shek, ga ruwa ka jika makoshi tukuna wannan abu. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka yi shimfiɗa a farko, ba za mu yi jinkirin lokaci ko mu tsawaita wasu bayanai ba, shi yasa ne bayani takaitattu tun a farko cewa mutumin da zai biyanta mana shine dan uwa Malam Nuruddin Abubakar Abu Abdurrahman. Kuma minti nawa muka ce in kun rige? Yawwa, barakallahu fikum. Za mu bashi, kana da minti da ya kai 30 wanda za mu saurare ka, daga bisani sai mu rufe. Akwai wata tambaya da aka turo, amma za mu bari sai ya gama. Dama mun ware ma tambayoyi minti nawa? 10. Lallai kuna tafe tare da mu. Allah ya muku albarka, Allah kuma ya sa mu dace. Don haka zan kai abin magana zuwa ga Malam Nuruddin, insha Allah in ya gama sai mu rufewa bi idnillah. Shek, gare ka. Jazakumullahu khairan.
ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن عليم حكيم، صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم ممن جاهد ورافق وبذل جهدهم من سلف هذه الأمة وخلفها، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Akwai wata baiti wanda ke cikin Maqamatul Hariri, yana cewa: "Walau qabla mabkaha bakaitu sababatan bi sa'uda ko shafaitu nafsa, walau qabla mabkaha bakaitu sababatan bi sa'uda shafaitu nafsa qabla tanaddumi, walakin bakat qabli fahayyaja li buka bukaha wa qultu al-fadl lil mutaqaddimi." Jazakumullahu khairan. Allah ya saka ma shehin malaminmu Sheikh Muhammad Nuruddin Mujahid, hafizahullahu ta'ala wa faqahullah, ya sa wannan abin da ya gabatar a mizanin hasanat ɗin shi. To, kusan ya cinye gaba ɗaya ta yanda bai rage ma kowa wani kafan da zai iya ce komai ba. Kaga wannan shakuru kundum kenan ko? Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin ya rab.
To, insha Allah zan ɗauki wani su gaɓoɓi. Gaɓoɓin da malam ya magana a kansu ba zan waiwaye su ba, saboda duk gaba ɗaya bayanan malam ya riga da ya gabatar da su. Zan ɗauki wasu janibi ne wanda nake ganin malam bai taɓa su ba, sai in ɗan taɓa su kaɗan. A wannan ɓangaren zan taɓa wasu ibadojin da ake yi a watan Ramadan banda azumin. Malam ya yi magana akan azumi tun daga farkon bayanin azumi, menene azumi, sharuɗan azumi da wajibcin azumi, abubuwan da suke ɓata azumi, sunnonin azumi, wane duka malam ya gama bayani gaba ɗaya. To, a nan abin da nake so in tunatar da mu a kai shine, na farko, mu yi shiri, shiri na gaske, namijin shiri domin fuskantar wannan wata mai albarka. Ɗaya daga cikin manyan malamai shine Fadilatu Sheikh Abubakar Albalki, rahimahullahu rahmatan wasi'a. A nan masallacin ko na kawo wannan maganan nashi, ya yi magana akan watan Rajab wata ne wato na shuka, watan Sha'aban wata ne na shayar da shuka, Watan Ramadan kuma shine watan mai girbi. Me yasa? Saboda watan Ramadan tana ɗauke da abubuwa masu mahimmancin da ya kamata kowane ɗan adam ya mai da hankalin shi zuwa gare su. Har ma yi maganan cewa ita watan Sha'aban tana da falala da daraja, amma waɗan faɗowanta tsakanin manyan watanni guda biyu wanda suke sun kammala, sun tattara, sun kwashe falala masu tarin yawa, sai suka ɓoye ta, shine watan Rajab da watan Ramadan. To ita wannan wata da muke magana a kanta, watan Ramadan, wata ce wacce take da fada'il, wasu irin falala masu tarin yawa wanda la tu'addu wa la tuhsa, a kansu kaɗai ma za ka iya ƙara magana. Abu na gaba, akwai ibadojin da ake so mutum ya mai da hankali a kansu. Babban ibadan shine azumi, wanda malaye magana a kai. To amma zan nabbahar da mu a wannan gaban. Idan za mu yi azumi, mu yi azumi irin na bayin Allah na gari. Kada ka yadda ka yi azumi irin azumin mutane, gama garin mutane. Malamai suka ce azumi na gama garin mutane shine kamewa daga ci da sha da kusantar iyali da duk abin da ke bata azumi, tun daga fitowan alfijir har zuwa mene faduwar rana. Wannan azumi ne wanda kowa yake yi. Amma su magabata na ƙwarai, mutanen kirki, idan ka gansu a Ramadan, komai nasu azumi yake yi. Komai rayuwansu gaba ɗaya azumi ne a watan Ramadan. Na farko, gaɓoɓinsu suna azumi, ba sa taɓa yin amfani da gaɓoɓinsu wajen saɓon Allah. Na biyu, idanuwansu kaf suna azumi, ba sa shagaltar da kansu da kallace-kallacen abubuwan da za su tauye musu ladan azumi. Don haka ne za ka samu hatta harsunansu sun kame, suna azumi, ba sa furutawa, ba sa faɗin abin da zai fusata Allah ko ya lalata azuminsu ko ya tauye ladan azumin nasu. Suka ce magabata na ƙwarai, rayuwansu kacokal a watan Ramadan idan ka ganta azumi ne kawai. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka gane wannan idan ka alakanta wasu hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan abin da ya shafi azumin. Akwai masu yin azumi wanda ba su da ladan ma azumin gaba ɗaya. Haka manzan Allah ya faɗi: "Rubba sa'im laisa lahu min siyamihi shay'un", sai ce mai illal ju'u wal atash. Da yawa masu azumi ba su da ladan komai na azumin da suka yi, ba wani fa'idan da za su samu dangane da azumin da suka yi in banda ƙishin ruwa da suka sha da kuma matsanancin yunwa kaɗai. Amma tasirin da azumi yake da shi wurin daidaita ɗabi'un al'umma, su sun rasa shi. Tasirin da azumi yake da shi wurin samar da taƙawa, sun rasa shi. Kusanci da ake samu zuwa ga Allah da 'yantawa da aljanna ta sanadiyan azumi, duk sun rasa shi. Me kaɗai suka fa'idanta da shi ga azumin da suka yi shine yunwa da suka sha da ƙishin ruwa. Shi yasa mutum ne yana azumi amma yana ƙarya, na azumi yana yaudara, yana azumi yana munafunci, yana azumi yana aikata wasu ayyuka da gaɓoɓin shi ko da bakin shi ko da idanuwan shi ko ma da dukkan abin da ya shafe shi, waɗanda suna iya tauye ladan wannan azumin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man lam yada" mene qawla zur, sai ce wal me amala bihi, falaysa lillahi hajatan min an yada ta'amuhu wa sharabuhu. Manzo Allah ya ce wanda bai bar ƙarya ba, bai bar aiki a amfani da ƙarya ba a watan Ramadan. Kaga ƙarya yana daga cikin abubuwan da harsun mu ke faɗa a watan Ramadan. Haka ne?
Allah bai da buƙatan aje cin shi da shan shi. Falaisa lillahi haja. Allah bai da buƙata dangane da aje cin abincin shi da shan abin shan shi, saboda yana azumi yana ƙarya, yana azumi yana yaudara, yana munafunci, yana aikata waɗannan abubuwan, to waɗannan za su tauye azumin shi. Shi yasa kai azumin na mutanen kirki, na bayin Allah na ƙwarai a watan Ramadan. Allah ya sa azurta mu da azumi na irin na magabata. Abu na biyu, wannan wata na Ramadan, bayan azumi kuma akwai ƙur'ani. Akwai ƙur'ani, ɗan uwa, saboda watan Ramadan ɗin a cikin shi aka saukar da Alƙur'ani. Wasu ruwayoyin hadisai wanda suke ishara a kan cewa wahayi na farko ma da aka fara yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan ne. Kuma ita kanta ayoyin da suka fara sauka na farko-farko a kogon Hira a watan Ramadan ne ya faru. Banda kuma saukan Alƙur'anin daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza, wanda wannan gaba ɗaya ƙur'anin aka ɗauko shi daga Lauhil Mahfuz aka kawo shi Baitul Izza, wannan a watan Ramadan ne. Daga nan kuma ƙur'ani ya ci gaba da sauka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka watan watan Alƙur'ani ne. Ka karanta Alƙur'ani, ka yi tadabburin Alƙur'ani, ka fahimci Alƙur'ani, ka yi aiki da Alƙur'ani a watan Alƙur'ani. Lallai idan kai haka za ka samu rabauta duniya da lahira, za ka samu kusanci zuwa ga Rabbul Izzati. Ka kankame Alƙur'ani, ka mai da shi zamto abokin rayuwanka a watan Ramadan. Saboda in ka lissafa duk ibadanka gaba ɗaya 24 hours ɗinka a watan Ramadan, ba abun da za ka yi wanda bai da alaƙa da Ƙur'ani. Idan sallan dare za ka yi, za ka raye daren kaf da sallah, to ka sani fa sallan nan ƙur'ani ne za ka karanta a ciki. Haka ne? Dukkan sallolin da za ka yi, mai za ka karanta? Ƙur'ani. Idan kuma yini ne kana azumi, to da yinin fa da ranan me za ka karanta? Ƙur'ani. Ka mai da Alƙur'ani ya zamto abokin rayuwanka a watan Ramadan, wallahi ba za ka taɓe ba. Saboda Imamu Shatibi ya ce wa khairu jalisin la yumallu hadisuhu wa tazdaduhu yazdadu minhu tajammula. Shine mafi alkhairin abokin zama wanda ba a ƙosawa dangane da me, dangane da tattaunawan shi da kuma labaran da yake baka. Duk wanda za ka riƙe zamto abokin zamanka a watan Ramadan, wallahi cutar da kai zai yi. Ba ruwanka da waɗannan channels ɗin da suke ƙirƙiro wasu sabbin fina-finai domin shagaltar da mutane a watan Ramadan, wallahi ba ruwanka da su. Idan ka mai da TV ya zamto abokin zamanka a watan Ramadan, to wallahi kai asara. Kar ka yadda in ma za ka sa ya zamto abokin zamanka, to ya zamto Ƙur'ani da tafsirin Ƙur'ani da abin da ke da alaƙa da Ƙur'ani shi kake gani a tibin, ba abin da yake zai fusata Rabbul Izzati ba. Kar ka yadda, kar ka yadda da wannan. Ka mai da Ƙur'ani ya zamto shine abokin rayuwanka a watan Ramadan. Wannan zai zama na cewa ka raya watan da Alƙur'ani. Magabata idan Ramadan ya zo kulle duk majalis suke yi, majalisin fiƙihu, na hadisi, na lugha, da duk wani majalis kulle shi ake, ba a buɗe wani majalisi sai na Alƙur'ani. Tilawan Alƙur'ani da karanta Alƙur'ani da ƙoƙarin fahimtar shi shine ake a watan Ramadan. Da aka ka riƙe Ƙur'ani, ka yi tilawa Alƙur'ani, ka ƙanƙame Ƙur'ani, ɗan uwa, a watan Ramadan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril yake zuwa suke mudarasan Ƙur'ani da shi. Ga hadisin wa Abul Abbas, Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa, wanda hadisin da ke hadisi na 6 a Sahihul Bukhari, kana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajwadin nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fa yudarisuhu alquran.
Fa wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi kyautan mutane duk duniya. Idan ka bai taba gani maka wani mai kyautan da ya kai annabi ba. Ba a taba yi ba ko ba za a taba yin wanda ya kai annabi kyauta ba. Ba a taba ba. Kuma halitta dai irin annabi idan ka bai taba gani maka irin shi ba. Shine fi kowa kyauta, wanda alladhi yu'til ata wala yakhshal faqa, wanda ke ba da kyauta irin kyautan wanda baya tsoron talauci, wanda ke yana badawa yana tunanin kaza ya rage mun a account din, in na ba da kaza saura kaza, talauci ya fara hango ni, ba irin shi ake magana ba. Shi annabi kyauta na wanda baya tsoron talauci yake yi. Kuma lokacin da ya fi irin wannan kyautan sallallahu alaihi wasallam shine a watan Ramadan. A watan Ramadan ya fi irin wannan kyautan. Da haka daga cin abin da za ka yi, ka zazzage bakin ajihunka a watan Ramadan, ka buɗe lalitanka in kana da suto, buɗe ta ga bayin Allah a watan Ramadan, ka ciyar da al'umma, ka shayar da al'umma, ka ba su abin buɗe baki, ka kauda musu baƙin ciki na duniya. Allah zai kauda maka da na baƙin cikin duniya da lahira, saboda kana mai watan Ramadan ne, kana wata ne na Ramadan, watan da mai wanda ya ciyar da mai azumi fa yana da ladan azumin shi, za a baka ladan azumin shi. Da haka ka jajirce ka yi kyauta a watan Ramadan. Ga kuma Ƙur'ani, haka ne? Da haka yake cewa mai lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa ya haɗu da manzan Allah, sai mudarasan Alƙur'ani, fa yudarisuhul Qur'an, sai mudarasa. Idan aka ce mudarasa ala wazni mufa'ala, wanda yake nuni akwai ɓangarori da wanda ake karantawa da mai amsawa ko da mai bayani da mai sauraro, ban janibin gaba ɗaya. Da haka mu jajirce wajen mudarasa na Alkur'ani a wannan wata na Ramadan da ke fuskanto mu. An gane ku? Haka magabata suke yi, kuma shine abin da ya kamata mu raya a wannan wata mai albarka. To kyauta, ciyarwa, infaq, ka ciyar a watan Ramadan. Mun faɗi magabata irin su Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce idan Ramadan ya fita fa suke fara shirin wata Ramadan ɗin. Mutum zai je daji ya yi itace, ya sayar, ya ɗauko kuɗin ya sa a asusu domin tanajin ciyarwa fi sabilillahi da zai a watan Ramadan. Kai, Allah ya riga da ya baka dukiyan da ke hannunka, ba naka ba ne, na Allah ne. Allah ya baka ne domin ya gwada ka. Wa anfiqu min malillahi allazi atakum, ku ciyar daga dukiyar Allah wanda ya baku. Wannan dukiyan kai wakilin Allah ne akai, haka ne? Mimma ja'alakum mustaklifina fi, ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku a matsayin kalifofin shi akai. Da haka al'umma mu jajirce a wannan ɓangare. Abu na gaba, addu'a. Ka jajirce wajen addu'a a watan Ramadan. Watan Ramadan lo gaba ɗayanta dare rakinta, 24 hours ɗinta gaba ɗaya na watan gaba ɗaya lokuta ne na karɓar addu'a, banda wasu lokuta mabambanta da ake karɓar addu'a. Ka nace, ka jajirce, ka yi magiya, ka yi ƙwalla, ka zubar da hawaye, ka gaya ma Rabbul Izzati, Allah zai magance maka matsalolinka, bukatunka na duniya da na lahira, ka zazzage ta. Daga cikin bukatunka, wallahi kar ka mance da al'ummanka, kuma kar ka mance da ƙasarka. Ka yi mata addu'a, ka yi addu'a, domin in ta gyaru, zaman lafiya, ci gaba, wallahi shi kenan, mu ma mun samu kwanciyar hankali. Addu'a a watan Ramadan lokaci ne na karɓan addu'a. Da haka daga cikin ibadan da za ka yi, ka jajirce wajen yin addu'a. Ka karanta littafin Adda'u Waddawa na Imam Ibn Qayyim, da ya zo na magana kan addu'a, da ya faɗi wasu sharuɗa da ƙa'idoji na addu'a. Daga cikin abin da yake cewa shine ka yi magiya a gaban Allah, ka tsaya a gaban Allah, ka yi magiya, ka yabe shi, ka jinjina mishi, ka kwarzanta shi, ka kururuta mahaliccinka, ka zubar da ƙwalla, sa'an nan ka roƙe shi, kana magiya, kana magiya, Allah zai ji, zai amsa maka. Watan Ramadan kake. Sa'annan kuma kar ka mance ka yi ta istighfari, istighfari, domin zunubai da muke da su suna da yawa.
Allah ya ce mu yi ba mu yi ba, ya ce kar mu yi mun yi. Don haka laifuka ne masu tarin yawa, wannan kadai sun isa su sabbaba mana duk fitina na duniya da lahira. To da haka ka yi mai ka yi ta istighfari, musamman a wannan wata mai albarka da muke fuskanta. Ka jajirce ka yi istighfari da'iman wa abada. Ka jajirce bakin ka ya zamto ɗanye wajen yin istighfari. Ka yawaita ambatan Allah a cikin wannan kwanakin, domin duk suna daga cikin abubuwan da ya kamata ka tasa su a gaba a waɗannan kwanaki. Sallan dare, ƙiyamun layl, ƙiyamun Ramadan. Wallahi kar ka yadda ka yi sakaci ka bari watan Ramadan har ta fita baka ƙiyamun layl. Kar ka bari sallan da ake yi wanda yake na tarawih a ce ka yi missing. Kar ka yadda, dan uwa, wala kar ka yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa anna man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda yayi tsayuwan dare na watan Ramadan yana mai imani da Allah, ya yadda Allah ne ya umarce shi da yin haka, kuma yana mai neman sakamako a wurin Allah, to an gafarta mishi abin da ya gabata na zunuban shi. Da haka ka jajirce, kar ka yi missing, kar ka yi wasa. Allah ya sare mana. Na ganin alaman lokaci ko? Eh, insha Allah sai a yi haƙuri. Akwai abubuwa da yawa, sai dai a tafsirai na sani a watan Ramadan, a wurin durus kafin watan Ramadan din, duk za a yi ta kawo bayanai mabambanta masu tarin yawa. Allah ya muke roƙo da ya sada mu da alkhairan duniya da lahira. Ya Allah, ka sa watan Ramadan ta zamto hujja a gare mu, ba hujja a kanmu ba, domin akwai waɗanda Ramadan za ta zamto hujja a kansu. Ramadan ta zo ta wuce, ba sai abin da Allah ya gafarta musu ba. Akwai hadisin da ina yawan maimaitawa, wallahi yana daga cikin hadisin da ke ba da tsoro matuƙa akan watan Ramadan, ya baka tsoro. Ko jiya an kawo shi, hadisin da manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam ya yi amin amin har so nawa? Har so uku. Haka ne? A ƙarshe da sahabbai suka tambaye shi me ya ce, Allah ne ya aiko mala'ika Jibril ya yi addu'a, shi ko manzo Allah ya ce amin. Kaga ko babban magana ne. Wa ya ce ayi addu'an? Wa aka sa yi addu'an? Jibril. Wa aka ce yayi amin? Manzan Allah. Wani amin ɗin da ka je yana yi addu'a ce, wanda daga cikin addu'a wanda Ramadan ya kama har ya fita bai yi abin ibadan da aka gafarta mishi zunuban shi ba, Allah ka turguɗe hancin shi, Allah ka nesantar da shi daga rahamarka. Wannan addu'an tana da tada hankali. Ku fa lura da kyau, Ramadan ya kama har ya fita ba kai aikin da aka gafarta maka ba, Allah ya nesantar da mutum daga rahamansa. Wannan babban magana ne. Da wannan ne Imamu Sheikh Muhammad Salihu Al-Usaimin Al-Wuhaibi At-Tamimi Al-Muqbil, Allah ya ji shi da rahama, yake cewa idan Ramadan ta kama mutum yana raye, to ɗayan biyu ne zai faru da shi: ko dai ya fita daga watan Ramadan yana cikin waɗanda aka ‘yanta su, aka gafarta musu, aka ƙaddara su, aka tsaftace su, kuma suka samu takawa da imani, ko kuma ya fita daga watan Ramadan yana cikin waɗanda Allah ya nesantar da su daga rahamansa. Babu na ukunsu. Duk wanda ka gani ya yi Ramadan hatta ƙare ya fita, to yana cikin ɗaya ne daga cikin waɗannan. Allah ka sanya mu cikin waɗanda Ramadan za ta zamto sanadiyan kankare zunubansu da 'yanta su da kuma shigansu aljanna. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda za a ce da su ranar alkiyama, udkhulu min babin Rayyan, ku shiga aljanna ta ƙofar Rayyan. Ya Allah, kada ka sanya mu cikin waɗanda za a kore su daga rahama a watan Ramadan. Da wannan ne nake cewa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Juzita khairan wa kufita sharran. Allah ta'ala ya sa waɗannan kalmomi da muka ji daga waɗannan malamai namu ya kasance jannatin wa nahar.
Fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. A kafin bayanai da zan yi a taƙaice, zan mai da abin magana zuwa ga Sheikh Nuruddin Mujahid domin ya amsa mana wata tambaya guda ɗaya da aka rubuto, kuma yana ga bai kamata a barta haka nan ba. Tambayan tana cewa, "Assalamu alaikum malam, da fata Allah ya saka da alkhairi. Don Allah mala ɗan ƙara mana bayani akan hadisin da ya yi magana salloli biyar da Juma'a zuwa Juma'a da Ramadana zuwa Ramadan. Shin yana nufin daga sallan azahar zuwa la'asar zai gafarta zunubin da mutum ya yi a tsakaninsu? Allah ya saka malam da alkhairi, amin." Ina ga Malam Nuruddin shi ya kawo wannan hadisin a cikin karatunsa, to da haka zai fi dacewa mu mai da shi ya amsa kafin Malam Nura shi ma ɗan sha ruwa insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa salawatul khams wal jumu'atu ila al jumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratin lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salawatul khams, salloli guda biyar, wato sallar asubahi da sallar azahar da sallar la'asar da sallar magariba da sallar isha'i. To faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mukaffiratun lima bainahunna, wato sukan kankare zunubai da yake tsakaninsu. Ba a nufin sallar guda biyar tsakaninta da sallar Ramadan, ba a nufin sallah biyar tsakaninta da Juma'a ko Juma'a tsakaninta da Ramadan. A'a, ana nufin salloli guda biyar kenan. Sallar asubahi, idan mutum ya aikata laifi zuwa sallar azahar, idan ya sallaci azahar da cikakkiyar abin da ya kamata ya yi na sallar azahar ɗin, to Allah Maɗaukakin Sarki zai kankare masa zunubin da ya yi daga asuba zuwa wannan azahar ɗin. Haka zalika la'asar, azahar zuwa la'asar, haka zalika la'asar zuwa magariba, haka magariba zuwa isha'i, haka isha'i zuwa wata asubahi. To abin da ba a samu aka kankare ma mutum ba, to kuma sai Juma'a da Juma'a ta riƙa kankare waɗannan laifuffukan da kuma waɗancan salawatul khams ɗin ba su kankare ba. To idan kuma Juma'a zuwa Juma'a ba su samu kankare hakan ba, to sai zamanto Ramadan da Ramadan suna kankare. Wato waɗannan ana nufin dukkan wanda ya yi waɗannan ibadoji yadda ya kamata, ba kawai mutum ya sa a ran shi ai kawai da na yi sallah shikenan zunubi na ya tafi ba, kuma ya je ya ƙara yin zunubin. A'a, ana nufin mutum ya ji tsoron Allah wurin bautar Allah. To idan an samu abin da ɗan adam ba ya kuɓuta daga yin laifi ba, to sallolin sai su kankare masa wannan. Ina fata an gane. Akwai wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata wurin ashabu sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana, ya ce idan mutum ya yi arwalla sai ya wanke fuskarsa, to ya zubar da duk zunubin da fuskar ta ɗauko. Haka in ya wanke hannu, haka zunubin da wani, haka in ya duka gaɓuɓɓan jiki, kenan zai gama arwallarsa yana mai kuranya dukkan zunubin da ya aikata. To kaga in ya zo wata sallar kuma ya sake yin arwallan, kenan zunubin da ya ɗauko daga waccan sallar zuwa wannan sallar kuma, kaga in ya zo arwala kuma zai kuranye su. To kaga salawatul khams ɗin kuma kenan. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya ƙara mana sani. Akwai wani ɗan uwa da yake ce min wai mun manta mene sunan shi, zakatul fitr. Na ce an mantar da mu gaba ɗaya.
Da sun rubuto tun kana yi da an sa shi a Ba su bi ka'ida ba, ƙyale su kawai.
Sai wani lokaci. Ƙwarai da gaske, insha Allah.
To ba ai dai da ka ije abin tare da kai Shek. Akwai tambayoyin guda biyu, wato suna da buƙata a amsa su din. Shi yasa na faɗa muku ɗazu, in za a ɗauki shekara ana bayanin Ramadan, har ta zo sai kaga akwai burbushin matsala, har ta fita wani ma na cikin matsala. Ibadu guda biyu yawaita magana a kansu baya yawa, aikin hajji da Ramadan. Waɗannan za ka gani musan shi hajji ma ko an koya ma shawara ko ka fahimta, ka samu wani wanda ka san ya fahimta kuma ya daɗe yana yi, don shi ba karatun littafi kaɗai ba. In wani ya kiɗime sai manta ina Sahih Bukharin shi ya shiga. Amma ka samu old timer, tsohon hannu, to kaga sai ka haɗa da aiki da abin nan ɗin. Sannan kuma abu na biyu da ya sa muka ba wannan karatun lokaci, Na faɗa a jiya, zan maimaita a yau. Hanya kaɗai na gina mutane shine karatu da ilimi. In dai ba za a bi abu sannu a hankali haka a koyar da mutane ba, yanzu nan da hayaniya muke, kowa ya manta ma me aka faro wa'azin a kan shi. To amma a ɗauki abu da tsari na karatu, gaskiya ita ce kaɗai hanyar da za ka iya gina mutane, ko da za ka ga a hankali ne, to amma ita ce kuma gaskiya kaɗai mafita. To saboda haka na tabbatar daga tambayoyin nan suna fitowa haka, kaga ana amfana insha Allah. Ba tare da tsawaitawa ba, mai tambayar nan zaka guda biyu ne, in ka amsa ɗaya zan maida Malam Nura ya amsa mana ɗaya. Wannan na cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya saka muku da gidan aljanna, amin." Kai ma Allah ya saka mana da dukkan wanda ke jin mu da ma wanda zai ji mu daga nesa. Ya ce tambayoyi na guda biyu ne. Tambaya ta farko ita ce, fita daga cikin masallaci yana ɓata itikafi? Malam ya yi bayani ɗazun, ina buƙatan ƙarin bayani. Ina ga da bayanin itikafi dama ka rufe.
To alhamdulillah, kamar yadda muka yi bayani, daga cikin abin da yake fitar da bata itikafi shine al-khuruj min al-masjidi, fita daga masallaci. Dama shi itikafi shine lazimtar zaman cikin masallaci din ba tare da fita waje ba. To shi fita masallaci iri biyu ne: akwai fita harabar masallaci, a kuma akwai fita wajen masallaci. Sannan kai tsaye kuma za ka iya cewa akwai fita masallaci da wani sabab cikin asbab, akwai fita masallaci ba tare da sabab ba, ballantana abin nan. To fita wajen masallaci wannan ya bata azumi, ya bata itikafi mutlaqan. Amma muƙaddara ga masallaci, yanzu ai muna da harabar masallaci. To mutum yana itikafi sai ya fita harabar dan ya je kewaye, ko zai yi wanki, ko zai zubar da wani yawu ko miyau ko wani abu, ko dai zai fita yayi wani abu dai. To wannan babu laifi kuma bai bata itikafinsa ba. Duk da malamai suna ganin fitarsa ma cikin masallaci zuwa haraba ya zauna ya sha iska, shi ma wannan yana kawo tasgaro cikin itikafinsa. Wasu na ganin makaruhi ne ma ya fita wajen da'iran wannan masallacin, sai ainihin cikin nan gurin, ko ya fita ya sha iska can ba zai ba, duk iskan da zai sha ya sha a masallaci. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatta shimfiɗarsa kawo masa ake a buga masa a masallaci, kuma ba su taɓa gani ba su sahabbai annabi ya fita ko da shan iska a waje, yana cikin masallaci. Don ku gane muhimmancin haka ma, ko da kum za a yi masa a shace masa kanka sai dai kansa, sai dai ya zura kan cikin gida a yi masa daga can abin nan. Kun ga wannan yana nuna maka fitar tana da matuƙar abin nan. To amma in lalura ta sa sai an fita, zubar da ruwa, ɗebo ruwa, kai kwano, wani abu da na lalura na yau da gobe, wannan babu laifi za a fita. Sannan fita kuma wajen masallaci da wata lalura da take cikin lalurori, misali kana itikafi a masallaci sai masallaci ya kama da wuta, wai ya billah, kaga yanzu ba magana haraba bane ba, har bakin kasuwa sai an ganka, Har fire service sai an ganka.
Fire service.
To idan hakan ya faru sai ka fita har waje kana kururuwa, "Jama'a, a zo a taimaka, a taimaka." To da an zo an kashe, sai ka dawo cikin masallaci ka ci gaba da itikafin ka, fala shay alaik.
To wanda suka tara ba su da biredin sahur, sai suka hada kuɗi su aiki ɗayan su ya je ya siyo musu, ya halasta?
Yawa. Yana cikin magana da zamu yi. Ko misali a ce ga wani wata kunama ko wani maciji, kun san duk abin na iya faruwa, musamman yanzu kun ga masallatan mu, alhamdulillah dai ba za mu tsammaci haka anan ba insha Allah ta'ala. Amma akan yi fatawa saboda akwai masallatan da ba su kai haka ba. Za ga wasu masallacin jinka ne da sauransu. Mun je wani gari muna wa'azi, muna cikin sallah sai kunama ta faɗo daga saman abin nan, jinka.
Jinka.
Eh, sai ta faɗo ta hau kan abin nan bayan wani. Ana sallah sai wani ya buge ta haka da hannu, sai ta faɗi, sai ya taka ta. To kaga irin wannan ai duk zaka zamci maciji ma nan gaba misali. To a irin wannan in kana itikafi, Allah ya sauke, kana itikafi a irin wannan masallaci sai aka samu irin wannan akasi, sai tsoro ya sa ka fita da gudu har ka je bakin gate, ka fita waje ka cemo mutane a zo a kashe maciji, wannan ma duk babu laifi, zaka dawo ka ci gaba da itikafin ka. To a nan gudun sai malamai suka ce wanda baya da abin da zai ci ba kuma fa, yana cikin masallaci, abincin shi ya kare, guzurinsa, tunda ai kana iya kiyasta wannan guzuri zai iya karewa. To baya da wanda baya da guzurin ya kare kuma baya da wanda zai miƙo masa. To amma kuma ga gidansu kusa, ko ga mai shayi nan kusa, ko ga mai kaza, suka ce to wannan babu laifi ya fita ya je ya anso abin da zai ci ya dawo. Suka ce duk yana cikin itikafin sani. Suka ce matukar bai tsaya yayi labari ba, matukar bai tattauna wata muhadatha Rayuwar duniya ba. Yana fitowa ya haɗu da abokin shi, "Malam, ya ka je wurin tela da Allah ka ce mai ɗinkin na ya gama mun kafin kaza." Kaga an shiga wata hudda daban ko?
Babba.
Amma an so abincin ya dawo ciki ya zauna ya ci, suka ce fala ba sabihi. An gane ko? To, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
To, jazakumullahu khairan. Okay, to. La'alla kila inda da kafin Ramadan za a samu wata daman kawai sai a yi ta tambayoyi da amsoshi kawai, ko kamar zai tabba zai fi taɓo mutane kila da sauransu. Wani ce mai azumi ya haɓo jini, ya za a yi kaza?
Kamanta ɗalibai ne a nan.
Eh, shi ne. Ai ba damuwa, la Allah da kila sai mu ba komai ko gaba kila a yi tsarin haka, sai a sa ranar da aka yi muhadara, to duk a rubuto tambayoyin da su za a zo a amsa su. Ina ga da zai fi ba da dama malamanmu su zurfafa bincike na maganganun malamai da sauransu. In Allah ya sa kan Ramadan mun ga da daman da za a iya dawowa a yi hakan, kai to ya kure, ba zai yi ba. So da tara tambayoyi, in kuna tambayoyi to kwa in an iya rubuta tambayoyin da sun kai 20 a rubuce kan mu tashi, to a iya, ko kuma ba da lamban WhatsApp da za a iya turawa. In an tura mun tantance, sai a sa musu rana a zo a baje kolin su.
Ka samu guda miliyan 1 ke.
Ai kuwa, ai ba lamba ta zan sa. To sau da haka yan uwa, taƙaice kamar yadda na faɗa muku, tambayoyi biyu ne. Ga tambaya ta ƙarshe wanda da ita ne za mu rufe tambayoyi. Mai tambayan, kamar yadda ne muku bayani a baya, sallama da fata alkhairi dai, ya ce, "Malam, idan mutum yana azumin nafila sai ya manta ya ci abinci, ya azuminsa?" Wannan ita ma tambaya ce na ga mai rai ƙwarai. Na'am.
Jazakumullahu khairan.
Amin wa iyakum.
A wannan gaban, idan mutum yana azumin nafila sai ya manta ya ci abinci, menene makoma azumin shi? Abin da ya tabbata shine azumin shi yana nan. An yi ma Sheikh Ibn Baz irin wannan tambayan. Wani ya tambaye shi cewa ya ji wani malami yana cewa idan mutum ya manta yana azumin nafila ya manta ya ci abinci, to sai dai ya ci gaba da cin abinci, ba zai mai ba, ba zai ci gaba da yin azumi ba, saboda azumin azumi ne na nafila. To shi Sheikh Bin Baz, Allah ya ci kai shi da rahama, sai ya ce a'a, wannan fahimtar kuskure ne. Fahimtar da take daidai shine ita ce idan mutum ya manta ya ci wani abinci ko abin sha a lokacin yana azumin nafila, to zai ci gaba da azumin shi ne, saboda dogaro da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man nasiya huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawma. Duk wanda ya manta yana azumi ya ci abinci ko ya sha abin sha, to ya ci gaba da azumin shi, ya cika azumin shi, kar ya aje. Fa inna ma at'amahu Allah wa saqah, domin Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi. Haka kuma yake idan a watan Ramadan ne. Akwai hadisin da Imamul Hakim, Allah ya ci kai shi da rahama, ya fitar da shi da hadisi wanda yake sahihi cewa man aftara fi Ramadana nasiyan fala qada alaihi wala kafara. Duk wanda ya ci abinci a watan Ramadan da mantuwa, to babu ramako a kan shi ko ba kafara. Da haka menene ke ne yake nuni? Azumin shi yayi, ya ci gaba da azumi. Da wannan shine fahimta mafi kusa kuma mafi dacewa da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo da ya yassare mana kuma ya samu manya da duniya lafiya.
Jazakumullahu khairan.
Amin.
To, alhamdulillah, yan uwa, kusan bayanai dai duk da muka ji a yanzu ina ga sun fa'idantar da duk abin da muke da bukatan shi. La iyaka kamar zan ce ɗauraya ne ko a ƙarshe na abubuwan da muka ji daga abu na farko da ya kamata ya zo a cikin tunaninmu, mu gane, mu fahimta kuma mu ribaci wannan wata, shine mu ɗauki watan Ramadana kamar wata wata ce ta sabuwar haihuwanka kawai a rayuwarka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya faɗa mana cewa duk wanda ya aikin hajji bai batsa ba na amfasi fasikanci ba, ya dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife sa. To Ramadana sai ka ɗauke shi rana ne da za ka sabunta rayuwarka a duniya. So da Ramadana wani maidan, wani fili ne, wani fage ne na daga wanda kake iya mai da kanka duk abin da kake so. Ramadana rana ne, wata ne da ake koyan sallan dare a ciki. Ramadana wata ne da in ka so ka zama mai haƙuri za ka zama daga Ramadan. Ramadana wata ne da in ka so ka zama mai kyauta wanda bai tsoron talauci. A Ramadana ake gwada wannan imanin. In ka kuskure ya fita ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. In ma kaga kayi a gaba, to da kayi a Ramadan sai ka fi zama gwani wurin kyauta. Shi yasa hadithin Imam Bukhari da suka kawo zaka ga ɗin nan ne. Ramadana wata ne na yafiya. Malam Nura ya gaya mana hadisin inni sa'imun, inni sa'imun, ina azumi. A ai kana da ikon karama. Wani ma karama shi ba za a ji ɗuriyarsa ba, amma sai ka kame. To Ramadana wata duk wannan in kun kalla, kamar dai abin da ake nufi shine ka je ka samu biro da takarda, kawai ka zauna ka tambayi ranka da kanka, ya ke rai, wai me kike so in fa'idanta a Ramadan? Kakka yadda ka shiga Ramadan ka fita baka da target. Ba gayu na cewa suna da target ba? To nan ne ake ɗana target mai gida abokina. Ga asalin target da aka rubuta an wuce kenan. To ka zauna ka rubuta in zai yiwu. Wallahi da gaske nake muku, ka rubuta kawai wannan Ramadanan ba fa mamaki ta ce ta ƙarshe. Da muna raye da malamin mu Sheikh Ishaq Yunus Almadani, kusan su suka dasa imani da wannan tarbiyyar a zukata. To amma yau ina yake? In kana so ka ga wanda suka dawo da matasa cikin hayyacinsu a duniyar sunna da tamassuki na gaske da kwaɗayin karatu da ginuwa, wallahi kusan zan iya cewa ba gidan da Malam Ishaq Yunus Almadani ba su da rabo a kansa. In kai bai koyar da kai kai tsaye ba, ya koyar da malaminka ko malamin malaminka, ko ya masa wannan tarbiyyan, ko ya tara wani wuta malam. A lokacin ba su da mataimaka, ba su da yawa a Kaduna nan, ba su wuce cikin yatsun hannu ba malamanmu na Ahlus sunna da suke iya kafuwa. Malam gwamnati na sara, yan bid'a na yi, arnan nan sun taso mu. Waɗannan mutanen su ne daman wa lahman suka tsaya ma addini har sai da muka ji ɗuriyar sunna ta shigo gidajenmu. Wato ku riƙe, duk mutumin da ke rayuwa don kanshi ba musulmin ƙwarai ba ne. Ku yi haƙurin kalman ta nauyi. Wai kai a rayuwanka kai wai za ka gina gida kai a cibin kaza, ai kaza, multibillionaire, sakare kake, kafirai ma suna yi. Wa ka gina? Wannan al'umman ta annabin Allah, inda gaske kana son sa, wani alkhairi ka dasa a ciki? Shin kai mai kawo alkhairi cikin al'umman ne ko mai ruguza al'umman ce? Da shi ake awon mazaje. Dan da wannan ne Allah ya ce masahabbai radiyallahu anhum wa radu an. To da haka ka tambayi kanka dan uwana, wannan Ramadanan da wani take za ka yi mata? Shin Ramadanan Qur'ani ne zan koma hadda ne sai na kammala hadda? Ramadanan gyaran tilawa ne? Ko a'a da talaka nake, Allah ya ban kuɗi, wannan Ramadanan infaki ne fi sabilillah, har sai Allah ya sa cikin allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Ka duba kai waye kuma me kake so kai a cibi a Ramadan. Amma gaskiya kan mu shiga Ramadan ba mu da target, kuma mu sa mu ranmu za mu koyi wani abu a Ramadan wanda bayan shi muna fatan ɗorewa. Na biyu, kira game da ciyarwa. Duk wanda ya fahimci Ramadan da gaske, to gaskiya ko da talaka ne, Ramadan ba ta shiga ta fita bai infaki ba, gwargwadon ikon shi. Wani zai iya da biliyoyi, in ka zo kai da miliyoyi ka zama gurgu, alhalin Allah yi ka mai kafa. Idan kyautanka ta biliyan ce, Allah ya siya. Inna Allah ashtara min almu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kar ka manta ka zo duniya da yaɗi ne na jini, sannan za a mai da kai da likkafanin da har yau bai kai 5,000 ba malam. Yadin shadda kwara ɗaya ya isa sai likkafanin da za a rufe ka har da canji. Tun Allah ya baka dukiya, ka ciyar, ka ciyar, ka sausauta wa bayin Allah. Ka tuna inda mutane suka yi ni da yunwa, gashi wannan Ramadanan ma ta zafin rana za a yi malam, za a yi ta cikin zafi ne a yanda hasashe ya nuna, Allah shine mafi sani. So amma kai ka zo da rahama da ni'ima. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda kake so ka bi shi aljanna, shine wanda kake ƙauna, shine wanda ya zo ma da dukkan alkhairi.
Ka tuna ran da ya iso garin Madina, kafansa bata taka ƙasan Madina ba sai da ya ce ayyuhan nas silil arham wa at'imu ta'am wa sallu bil laili wan nas niyam. Dukkan waɗannan suna cikin Ramadan. Silil arham, kusa da zumunci. Ko ba ka da wadatan da kake iya taimakon yan uwanka ko da yaushe, kakkai da Ramadana ta zo babu list ɗin da ko da wani yaro maraya a dangin ku kai masa ɗinki, ka ciyar da wancan wanda jini ya haɗa ku, ko yaya ne ya san kai ɗan uwansa ne. Ko ba ka iya yi so daidai a shekara, ai ba zai kashe ka ba. In za ka fitar da wallahi duk abin da kake da shi ka ciyar a Ramadan, na rantse da Allah, Ubangijin da ya baka sanda baka da shi ba zai gagara dawo ma da abin da ka ba da ba, saboda kai ma ba iyawan kai baka ba. Don na gani da ni'ima wanda kake jin wai kai innama utituhu ala ilm, kai ka same shi ne dan iyawanka, kan ka fara wani ya fi ka, ya aka yi bai da abin da kake da shi? Wa'azi Allah ke maka, in ka san ni'ima, godiya ake so kai, sai a ƙara maka. Kuma wallahi bari ku ji, ba mamaki wani wanda ka raina a babun taimako shi za ka taimaka Allah ya saka aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la taqiranna min al-ma'ruf shay'a. Sannan kuma ni daga cikin abin da ya shafi ciyarwa da sauransu, ina da fahimtar bayan wanda ke cikin tsanani, to ka duba waɗanda suke da tamassuki da addini, wanda suke da riko da addini, masu koyar muku da 'ya'ya islamiyyanku, masu yi muku sallan tahajjud, masu kula da makabartunku. In an muku mutuwa su ne. In an barka da gawa an ce ka haƙa ramin, sai dai ta kumbura ta ruɓe baka gama ba. Amma wani zai zo ya ba da lokacin shi, dattijo da shekaru, yana haƙa makabarta, yana kaza. To ka duba mutanen da suke wurare masu kyakkyawan alaƙa da ɗakin Allah, masu kyakkyawan alaƙa da makarantu na addini. Wallahi ka je in wata islamiyya ce za ka kalla unguwarku da Allah ya baka dama, je kai sadakatin jariya a Ramadan. Ka ce ai wannan makanana ne zai samu, in ya samu Qur'ani ya samu, 'ya'yan sunna sun samu, to me asara? Me asara? Waɗancan 'yan uwan namu, 'yan uwan zaman mu, ba haka su suke yi ba, ba sa kallon wannan, sai kai musulmi ne aka zama mai rauni. To ku kalli mutanen da suke da kyakkyawan alaka da Allah subhanahu wata'ala. In wurin iftar ne, ka zaɓi waɗanda kake ganin suna da yawan tilawan Ƙur'ani, suna da alaƙa da Ƙur'ani, ka ciyar da su iftar, ko ka tara su su ci, ko ka ba su su je su kai ma iyalansu. Duk waɗannan ba matsala ba ce. Kuma in ka zo taimako, ko a Ramadan ko a wajen Ramadan, a wannan yanayin da muke ciki, kawai ka ba mutum malam, in dai ka gamsu mutum da zaka ba, kawai ba shi, kakka ga wai kaza, a'a, baka san nauyin da ke kan shi ba. Wani yana samu amma nauyin ya fi ƙarfin samun shi. To wannan shine abin da na fahimta. Sannan kuma Malam Nuruddin Mujahid wurin itikafi ya magana akan ziyara da ake kai ma mai itikafi. Kar ka buɗe ƙofa wanda zai zo shagaltar da kai. Su wasu mutane gaba ɗaya ba su da ajanda a rayuwarsu. Duk yadda ka muhimmantar da abu, yanzu ta ce wallahi malam dama ina ta neman ka, ya fa san lamban wayanka, ya san inda kake zaune, amma sai yanzu ne sai yana neman ka. Gaskiya an shiga itikafi kawai mutane su gane no-go area ne. Ni Allah ya taɓa taimako na a rayuwa na yi wani itikafi so ɗaya, kuma tun daga nan ina fata Allah ya maimaita mun shi, har yau ban ƙara samun irin shi ba. Malam Nura ya sani, duk yanda muke da su ko magana ban musu, ko magana ba mu juna, miƙo min wannan, a'a. Kawai in ba karatu ko ibada ba, wallahi in daga wasu ma da wani garin sun zo, wallahi ko sallama malam kanka amsa musu. Kawai sun zo abin da kake kawai a masallaci kawai kai. Shi yasa da mutane suka gane tun ana surutu har sai aka fara, sai kuma mutane suka fara koyi, sai masallacin ya zauna lafiya. To irin wannan yana daga ciki, mutane su gane kana da mission a rayuwa. In kai sa abu za ka yi, kawai shi kake yi. To in sun fahimce ka mutum mai policy, za ka zauna lafiya. To ba inda ya fi dacewa ka sa wannan kamar Ramadan. Kwanaki ne Allah ya ce ayyamin ma'adudat, ƙididdigaggu, nan da nan za su ƙare. Malam ga fata nan ne, amma wallahi ba mu san ko da mu za a yi ko ba da mu ba ne. Muna dai roƙon Allah ya sa da mu za a yi. To amma nawa ne suka fi mu ilimi, suka fi mu tsoron Allah, ba sa nan fa. To so da haka in ka sa target kawai ka tafi a haka. Ziyara kakka buɗe ƙofar da mutane za su ta shagaltar da kai, kar ka yi. Gaskiya in Ramadan ta zo kawai mutane su gane Ramadana Ramadana ce. In mutum ya zo kawai ya haƙuri da kaza, malam da Allah ba lokaci, fuskanci abin da ke gabanka. Ballantana sai kuma issue wanda iyalansu yanzu ustazan zamani na social media sun yawa. Wannan ya ce matan shi ta ɗan zo ta sa niƙabi ma za a ɗan yi selfie a itikafi. A haba, akwai matsala. Kuma ka yi taka tsantsan, musamman in mace ce za ta zo wurin ka itikafi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ina ga Maimuna ce ko ta kawo masa ziyara, Safiya, da ya je zai raka ta, sabai sai suka ɗan ƙara sauri da suka gan shi, ya ce kai ku tsaya, ya ce zo iyali ta ce. Suka ce subhanallah, manzo Allah mu? Ya ce a'a, shaiɗan na gudu a jinin ɗayan ku kaman kaza kaza. To idan har sahabi za a yi haka da kwantar mai da hankali, kai yanzu kai waye da zaka iya tsira? Kun fahimci magana? To saboda haka malam, idan uwar gida za ta zo, Malam Amin, a yi haƙuri ɗan kwana 10 nan an fito a sai mata kaji ta ci gaba da haƙuri. Dama dole ta auri Ustaz, ai ta san ta auri ɗan gararan ba a duniyar addini, sai abin da Allah ya yi. To wannan yana ciki. Don haka nan Malam Nura ya kawo maganar sauraron wa'azi. Ni na ba mu shawara ya zamto wa'azin da za mu rinka saurare, mai ƙoƙari ya zamto wa'azi mai ma'ana da ilmantarwa. In Ramadana ta zo za ka sha topics malam, za ka ga topics iri-iri, wani abu ma sai a Ramadana yake fitowa. To gaskiya ni dai shawaran da zan ba ku yan uwana musulmi, in Ramadana ta zo za ka gama baka da lokacin sauraron dukkan malamai. In dukkan malamai suna abin da ya kamata, za ga baka da lokacin su duka. To gaskiya ka zaɓi malamin da ka san yana canza maka ɗabi'a, sannan kuma yana ilmantar da kai. Ko malamai biyu uku ka samu, sauran a haɗu bayan Ramadan. Amma in dai a Ramadan ne, gaskiya ka zamto selective, ka saurin ka saurare. Amma matsalar mu duk mun fi son tatsuniya. Su ma wasu wanda suka shiga rigar malintan da suka gane haka sai suka ɗibe mu a haka, sai ake ribatan wannan. Galibin fi son hayaniya da hamasa da labari da tatsuniya. Sai a zo Ramadana ana tafsiri malam, sai a minti 5 labari kawai ake bayarwa, wani 10, wani har a gama ayoyi da hadisai ingantattu ka tattara ba su kai cikon yatsun hannunka ɗaya ba. Tsakani da Allah wannan kuskure ne. Idan Allah ya baka amanan zukatan mutane, ka sanar da su addinin Allah, ka gaya musu abin da Allah yake so, ka rayar da su akan wahayi, ba akan tunaninka ko more ma daɗin kujeranka da speaker da sauransu ba, daidai ba ne. To saboda haka mu mabiya yana da kyau mu ma mu fara gyara halinmu, saboda galibi mu muke haifar da wannan matsalolin. Sannan sai 'yan gutsuru tsoma, 'yan gutsuru tsoma. Malami zai zo ya tafsiri ya bayanin abin da Allah ya ce tsakanin shi da Allah, sai wani ya yanko wani clip sai ya jona hoto wani malami sai ya ɗaura a social media. Ka zama mai yaɗa barna da fasadi a cikin al'umma annabi Allah da haɗa fitina. Ko da malamin yake nufi, ka bari shi ya faɗa da kanshi mana, dan ina da ruwanka, ina ruwanka? In ma shi yake nufi, shi malamin ba shi ya faɗa, ka bari ya faɗi da bakinsa mana. In kuma ya faɗi da bakin shi, dukkan su ka roƙa musu gafara. In kai masoyin annabi ne na gaske, ka bi wanda ka gamsu da shi ka roƙa ma wancan gafara, ba shi kenan ba? To amma wannan yana gagarar mu. Wani kuma sai ya tambaya ko ya ji karatu wani malami sai ya yanko, kila kuma ya san suna da saɓani ko na fahimta ko ta mu'amala da wani malamin, maimakon ya zama ambasada na arziki sai ya zama ambasada na fitina, sai ya tura WhatsApp ko a rubuce ko makamantansu. Shikenan sai kai ta jin ta da kura, a ce wane ya ce, wane ya ce. Wannan gaskiya ba daidai ba ne, kuma ya kamata mu ji tsoron Allah kan mu shiga Ramadana da irin waɗannan tunaninnika. Idan ba za ka iya haɗa kan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka zama element na raba kawunan jama'a. Sannan Malam Nura ya bayani akan kyakkyawan alaƙa da Alƙur'ani, kyakkyawan alaƙa da Ƙur'ani, karanta shi, haddan shi, koyar da shi, tarawihi, tahajjudi, halartar tafsirai, duk suna daga ciki. Ya kamata shi ma wannan koya dan samu ƙarin wani ƙoƙari akan na baya. Sannan Malam Nura ya magana akan addu'a. Addu'a galibi ana yin addu'a a Ramadan, amma da yawa in ka kalli addu'o'inmu sai ka ga mai gajeren zango ne. Za ka ji wannan Allah ya bani miji, mata kam yawanci miji da haihuwa, to za ka ga takardu a Ramadan, Allah ya baku mazaje na ƙwarai, Allah ya baku haihuwa. Amma ba wannan ne farko ba. Duk abin da aka fara roƙo Allah, aljanna ta zo a farko. Aljanna ita ce lamba ɗaya mai rai. In za ka roƙi aljanna ma firdausi malam, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Idan firdausa aka kalle ka da rahama sai a baka ba don aikinka ba. Yanzu Allah ya bani firdausa, ai ba za ku yi min hasada ba, na sani. To kuma Allah ya baku, ai duk za mu haɗu tare. Allah ka ba mu firdausi, Allah ka ba mu firdausi, Allah ka ba mu firdausi. To dan haka nan roƙon aljanna, me yasa na kawo aljanna farko? Duk ɗan aljanna Allah bai tozarta shi. Duk ɗan aljanna da ka sani a duniya, wallahi ko ya wahala ba zai tozarta ba. Kuma duk wanda ya nemi ya taka shi sai Allah ya karya shi. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb.
To saboda haka ka fara roƙo Allah aljanna, malam. In Allah ya baka aljanna, wallahi an gama komai, komai farko da ƙarshe, wallahi an gama. Saboda in ka roƙi duniya, a nan ka same ta kuma a nan za ka bar ta. Daga ƙasa kake, ƙasa za a mai da kai. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sadan na biyu, a roƙi Allah ta'ala zurriya ta gari. Zurriya ta gari, dan Allah ku riƙe wannan, saboda zurriya ta gari ita ce expansion ko extension na rayuwanka. Idan baka nan kana da ɗa na gari, to kaman kana nan ne. Kuma shine kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in yi ma addu'a, to kai ne da kanka kake yi, saboda shi yana daga cikin arzikin da baya yankewa bayan mutuwa. Sannan na uku, a roƙi Allah arziki. Kar a yi saurin cewa kuɗi, ka roƙi Allah arziki, saboda akwai mutanen da ba su da tarin kuɗi amma sun fi ƙarfin duk matsalolinsu, saboda Allah ya tattaro masu kuɗin duk sun kewaye su kuma suna ƙaunansu. Za ka iya ganin mutum rigar da ke sa a wuyansa, sana'an shi ba za ta siyan mishi ba. Wani ne a rayuwa yadda kai kake jin haushin kana so ya kaskanta, shi kuma wani yana ga ko duniya ne zai iya ciyarwa akan shi don shi ya rayu. A waɗannan mutanen, musamman a malamai da yawa, musamman a malamai da yawa, malamai da wani zaka ga cewan to me yake, me yake kaza, ai malamai kaza. Yanda kai kake kin shi, haka Allah ka wani bawan Allah yana son shi. To sai me? Kuma kai kai kadai ne, amma 100 suna ƙaunan shi, kuma kana taɓa shi ba za su barka ba. Akwai wannan. Wani zai ɗinka mai sutura guda kaza, wani zai ba shi abinci, wani naira 1 wani ba zai ɗauka ya bashi ba, amma zai toshe mai lalura da ta fi ta miliyan 2. To ka roƙi Allah arziki. Yadda kuka ga Allah ya fitar da Annabi Musa a gidan Fir'auna, ya ɗora shi kan Fir'auna, alhalin Fir'auna na neman shi ya kashe, to kama kan Allah ya so ya azurta ka, maƙiyinka ma sai ya baka kasanka. Da Allah ku roƙi Allah arziki, baka buƙatar buka, baka buƙatar laya. Sannan daga ciki akwai lafiya. Lafiya, ku roƙi Allah lafiya sosai. Da yawa muna mantawa da wannan. Na ɗauko wanda galibi muka fi yawan mantawa ne. Duk abin da mutum zai samu, in ba lafiya a jiki, da aka ga duniyar ma ba ta daɗi. Ya Allah ka ba marasa lafiyar mu lafiya. Sannan sai kuma roƙon gamawa da Allah lafiya, mutum ya gama da duniya lafiya. Duk inda za ka faro tafiya kai kaza ka daɗe, malam, ba a nan lissafin yake ba. A roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ka bar duniyar nan lafiya. Don wasu sun fi ka ƙoƙari, sun fi ka ilimi, sun fi ka aiki, amma sun samu matsala, sun zame, duk sun canza. Wallahi wannan fitina ce babba, musamman ga mu ɗaliban ilimi masu karantarwa. To addu'a, inda malamai suka faɗa, yana da muhimmanci. Zan rufe da magana guda ɗaya, ita ce wato mutum ya iya ƙoƙari in Ramadana ta zo. Ni dai da gaske abin da nake gani yana taimako sosai, ka samu abokin tafiya, ka samu wani wanda ya fi ka himma, ya fi ka dagewa. Ka san a Ramadan Ƙur'ani idan kai malalaci ne, da an buɗe ka ga fallaye kaɗan a nan, za ka iya gane wannan bai wuce Ali Imran ba fa. In ka gani da ke buɗewa, da ka buɗe wani ka ga ya tara tudu a hannun dama, to wannan ya kai Anbiya'i ko yana gab da shiga Suratun Nur. To idan kana kallo ko a itikafi ne, in kana waigawa ka ga kai ka kwanta, ga wani yana ta juya falle, ƙaran fallen sai ya hana ka bacci, in dai Allah kake so. Da Allah kun yarda da ni ko ku yarda ba? Yana tasiri ƙwarai. To amma in ka zauna cikin malalata wanda ke ta bacci yana ta latsa waya, kai da ka ɗan yi wannan kaɗan ɗin sai ka ɗauka kai ne annabin cikin su ko sahabi. An sha da kai, alhalin wasu mazaje sun yi nisa. To a Ramadan gaskiya ka samu abokin tafiya wanda za ku ƙulla alkhairi, ko wanda in ka gan shi ka wani lokaci, ko ɗalibanka ne, ka zagaye kanka da ɗalibanka masu himma, waɗanda ko ka so kai rauni za ka ji suna caza ka ta ƙasa. To amma mutum ya zauna cikin shagalallun mutane, an zo an sa wani series a Arewa 24, an sa kaza, an sa kaza, an bullo da ƙwallo, ana ta kaza, ana kaza. To gaskiya wannan ƙarshe an gama Ramadana ya kansa hisabi, ba zai so ya ƙara kallon result ɗinsa karo na biyu ba, babu daɗi. Yan uwa, wannan shine a taƙaice. Sannan muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya kuma sa mu dace duniya da lahira. Wannan majalisin shi ke alamta kulla majalis ɗinmu a wannan masallaci. Da haka mun tafi hutu insha Allah, saboda a nan nake tara zufa idan azumi ta zo. Duk mai tafsiri ya san me nake faɗi. Da an ce Ramadan, kai zuciyarka bugawa biyu take yi. Wani shi tunanin cefanen gida yake yi, amma mai tafsiri Ai wancan na gida ina, ai ko wannan kam ina, ai ba ma matsala ba ne gaskiya. Amma dai karatu kam, duk ƙoƙarinka da tafsirinka a Ramadan, in dai Allah ya baka dama, ga cefanen da kake ma littafai, da wahala in gidanka suna cin wannan kuɗin. Haka ne malam? Mun maganan wahatar tafsir da kai, ina ga Malam Nura hanzu akwai littafan da ba mu samo su ba har yanzu, da kuɗin mu ba su. To haka sai littafi akalla ba zai gaza ₦300,000 da wani abu ba.
Wallahi tallahi.
Karanci, ina ga karanci kenan a littafi, in dai za ka ƙwarai da gaske. Sai dai wani kai sa'a akwai PDF, ka bi PDF. Wannan kuɗin guda ɗaya wai in rage ne. So wannan dalilin da za mu dakata da majalisi ne nake faɗi a taƙaice, saboda nauyin gaskiya yana da yawa ƙwarai da gaske. Don haka nan insha Allah sai Allah ya kai mu bayan sallah.
Ko kama alƙawarin sadakan wahatar tafsir.
To ga Malam Nura da ko Malam Asgar za su mini sauƙi abin nan. Saboda haka dai yan uwa, za mu tafi hutun karatu insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mu bayan Ramadan. Galibi muna dawa ne satin farko, ko in a sati na biyu in an gama sitta Shawwal, sati na biyu. So amma wannan karan za mu karatun goron sallah. A ina kuka yi ta insha Allah? Unguwar Dosa? To shi kenan, kun ji ba su ba ku a nan ba. Ga ɗalibai, ga masu majalisin nan, ga senate ɗin na a gaba ga, amma dai in ta kama zan iya rugu-rugu da su, to za mu tattauna. Amma dai insha Allah za mu yi karatun goron sallah. Waɗannan dai karatuka da aka yi game da azumi sun wadatar gaskiya, ba sai mun yi wani karatu game da Ramadan ba, ya isa haka nan. Akwai short clips da muke yi wa Africa TV 3, insha Allah za su rinka sawa a cikin Ramadan kullum har a gama Ramadan. Saboda haka mu haɗu ta sama insha Allah ta'ala. Bahaushe na cewa zo mu zauna, zo mu saba. So da yawa za ka zo kana karatu, kila ka taka wani ma tsakanin da Allah baka san kayi ba. Wani lokaci kuma kila tuntuban harshe ko zamiya irin na shaidan. To ni ba na so in shiga watan Ramadana akwai haƙƙin wani a kaina ko kuma makamancin wannan. Da haka idan wannan ya faru a tsawon satuttukan da muka yi da ku a baya zuwa yau, to ina roƙon ku gafarta mu kuma ku yafe mu. Ni ɗan adam ne ajizi wanda zan iya yin kuskure a kowane lokaci. Ni kan idan akwai wanda ya mun a sarari ko a ɓoye, na yafe mishi, kuma Allah ya sa mu yi Ramadana cikin aminci. Allah ta'ala kuma ya amshi ibadunmu baki ɗaya. Malam Umar, kana da magana? Kana sako ne? Eh, Malam Umar. To insha Allah. So in Allah da za mu takaita a nan saboda yadda lokaci ya ja, sai Allah ya kai mu a Ramadana kenan insha Allah ta'ala. In akwai wani sanarwa da sauransu ma, ranar Juma'a la'alla kila za mu isar da su. Allah ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai na ce.